الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Alhamis ce wadda ta daidai da 6 ga watan Jumada Saniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da wa'alam anna khairal qulubi aw'aha lil khairi. Muka je muka yi nisa har muka shiga cikin babi na gaba, sai lokaci ya ƙure mana ba tare da mun maimaito karatun gaba ɗaya ba. Don haka a yanzu za mu maimaito gaba ɗaya, sa'an nan sai mu ɗora daga sharhin inda muka kwana insha Allah. To bismillah. Malam ya ce wa'alam, ka sani ya kai mai saurare,
Ka sani ya kai mai saurare,
anna khairal qulubi,
anna khairal qulubi,
mafi alherin zukata,
mafi alkhairin zukata,
aw'aha lil khairi,
aw'aha lil khairi,
ita ce wadda ta tattaro alkhairi,
ita ce wacce ta tattaro alkhairi,
wa arjal qulubi lil khairi,
wa arjal qulubi lil khairi,
kuma zuciyar da aka fi sa wa ran alheri,
kuma zuciyar da aka fi sa wa ran alkhairi,
lil khairi, wa arjal qulubi lil khairi,
lil khairi, wa arjal qulubi lil khairi,
kuma zuciyar da aka fi sa wa ran alkhairin,
kuma zuciyar da aka fi sa wa ran alkhairin,
malam yasbiqi sharru ilaihi,
ma lam yasbiq sharru ilayhi,
ita ce wadda sharri bai riga ya shige ta ba.
Ita ce wadda sharri bai riga ya shige ta ba.
Wa arjal qulubi lil khairi,
Wa arjal qulubi lil khairi,
zukatan da aka fi sa wa ran alkhairi,
zukatan da aka fi sa wa ran alkhairi,
malam yasbiqi sharru ilaihi,
ma lam yasbiq sharru ilayhi,
su ne zukatan da sharri bai riga ya shige su ba.
Su ne zukatan da sharri bai riga ya shige su ba.
Wa aula ma uniya bihin nasihun,
Wa aula ma uniya bihi nasihun,
mafificin abin da masu nasiha suka fi ba da muhimmanci,
mafificin abin da masu nasiha suka fi ba da muhimmanci,
wa raghiba fi ajrihi raghibun,
wa ragiba fi ajrihi raghibun,
kuma masu kwaɗayin lada ke kwaɗayin ladan shi,
kuma masu kwaɗayin lada ke kwaɗayin ladan shi,
isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin,
isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin,
shigar da alheri zuwa ga zukatan 'ya'yan muminai,
shigar da alkhairi zuwa ga zukatan 'ya'yan muminai,
liyar saka fiha,
liyarsakha fiha,
domin alherin yayi nutso a cikinsu,
domin alkhairin ya yi nutso a cikinsu,
domin alkhairin yayi zurfi a cikinsu,
domin alkhairin ya yi zurfi a cikinsu,
liyar saka fiha,
liyarsakha fiha,
domin alherin yayi zurfi a cikinsu,
domin alkhairin ya yi zurfi a cikinsu,
Wa tanbihuhum ala ma'alimid diyana,
wa tanbihuhum ala ma'alimid diyana,
da kuma faɗakar da su akan ilmomi na addini,
da kuma faɗakar da su akan ilmomi na addini,
Wa tanbihuhum ala ma'alimid diyana,
wa tanbihuhum ala ma'alimid diyana,
da kuma faɗakar da su a bisa ilmomi na addini,
da kuma faɗakar da su a bisa ilmomi na addini,
wa hududi shari'a,
wa hududi shari'a,
da iyakokin shari'a,
da iyakokin shari'a,
liyuradu alaiha,
liyuradu alaiha,
don su saba da su,
don su saba da su,
liyuradu alaiha,
liyuradu alaiha,
don su saba da su,
don su saba da su,
Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum.
وما عليهم أن تعتقده من الدين قلوبهم.
Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum.
وما عليهم أن تعتقده من الدين قلوبهم.
Da kuma karantar da su abubuwan da ya wajaba zukatansu su ƙudurce su.
Da kuma karantar da su abubuwan da ya wajaba zukatansu su ƙudurce su.
Da kuma karantar da su abubuwan da ya wajaba zukatansu su ƙudurce su.
Da kuma karantar da su abubuwan da ya wajaba zukatansu su ƙudurce su.
Wato mai yiwa a larabcin baka ji kalmar wajaba ba ne. Ai a larabci akwai kalmomin da baka jin su, amma a ma'anance suna nan, cewa alaihim ɗin nan, wa ma alaihim. To duk inda kaji an ce wa alaika kaza, to wajibi ne. In ku kaji an ce walaka, to ba wajibi ba ne. Don haka wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum.
وما عليهم أن تعتقده من الدين قلوبهم.
Da kuma karantar da su abubuwan da ya wajaba zukatansu su ƙudurce su na addini.
Da kuma karantar da su abubuwan da ya wajaba zukatansu su ƙudurce su na addini.
Wa ta'mala bihi jawarihuhum.
Wa ta'mala bihi jawarihuhum.
Gaɓoɓinsu kuma su yi aiki da su.
Gaɓoɓinsu kuma su yi aiki da su.
Fa innahu ruwiya.
Fa innahu ruwiya.
Domin kuwa an ruwaito.
Domin kuwa an ruwaito.
Ƙanana littafin Allah.
Karantar da yara ƙanana littafin Allah.
Yutfi'u ghadaballahi.
Yutfi'u ghadaballahi.
Yana huce fushin Allah.
Yana huce fushin Allah.
Wa anna ta'lima shay'i fi sigari.
Wa anna ta'lima shay'i fi sigari.
Kuma karantar da abu a halin ƙuruciya. To, ko da ba ƙur'ani kuke karanta ba jama'a, ku tuna larabci ne kuke karanta. Yana daga cikin sakacin da muke yi, makharijul huruf da kuma aswatul huruf. Kaka ce masaltu, wa qad masaltu, ka karanta shi yadda yake, wa qad masaltu, wa qad masaltu,
وقد مثلت.
Wa qad masaltu laka min zalika.
وقد مثلت لك من ذلك.
Haƙiƙa na buga maka misalin waɗannan abubuwan.
Haƙiƙa na buga maka misalin waɗannan abubuwan.
Ma yantafi'una insha Allahu bi hifzihi.
Ma yantafi'una insha Allahu bi hifzihi.
Waɗanda za su amfana in Allah ya so da haddace shi.
Waɗanda za su amfana in Allah ya so da haddace shi.
Wa yashrufuna bi ilmihi.
Wa yashrufuna bi ilmihi.
Kuma za su samu ɗaukaka da sanin shi.
Kuma za su samu ɗaukaka da sanin shi.
Wa yas'aduna bi'tiqadihi.
Wa yas'aduna bi'tiqadihi.
Kuma za su samu arziki da ƙudurce shi.
Kuma za su samu arziki da ƙudurce shi.
Wal amali bihi.
Wal amali bihi.
Da kuma aiki da shi.
Da kuma aiki da shi.
Wa qad jaa.
Wa qad jaa.
Haƙiƙa hadisi ya zo.
Haƙiƙa hadisi ya zo.
An yi Umaru bis salati li 7 sinina.
An yi Umaru bis salati li 7 sinina.
Cewar a umarce su da yin sallah in sun kai shekara 7.
Cewa a umarce su da yin sallah in sun kai shekara 7.
Wa yudrabu alaiha li 10.
Wa yudrabu alaiha li 10.
A buge su kuma game da yin ta in sun kai shekara 10.
A buge su kuma game da yin ta in sun kai shekara 10.
Wa yufarraqa bainahum fil madaji'i.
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 Kuma a raba tsakaninsu a wurin makwantai.
Kuma a raba tsakaninsu a wurin makwantai.
Faka zalika,
Fakazalika, to haka kuma,
to haka kuma, yambaghi an yu'allamu,
yanbaghi an yu'allamu,
ya kamata a karantar da su,
ya kamata a karantar da su,
ma faradallahu alal ibadi,
ma faradallahu ala al-ibadi,
abubuwan da Allah ya farlanta wa bayi,
abubuwan da Allah ya farlanta wa bayi,
min ƙaulin wa amalin,
min qawlin wa amalin,
na magana da aiki,
na magana da aiki,
qabla bulughihim,
qabla bulughihim,
kafin balagarsu,
kafin balagarsu,
liya'tiya alaihimul bulugh,
liya'tiya alaihim al-bulugh,
domin balaga ta zo ta same su.
Domin balaga ta zo ta same su.
Wa qad tamakkana zalika min qulubihim,
Wa qad tamakkana dhalika min qulubihim,
haƙiƙa hakan ya samu zama a zukatansu.
Haƙiƙa hakan ya samu zama a zukatansu.
Wa sakanat ilaihi anfusuhum,
Wa sakanat ilaihi anfusuhum,
kuma rayukansu sun natsu da su.
Kuma rayukansu sun natsu da su.
Wa anisat bima ya'maluna bihi min zalika jawarihuhum,
Wa anisat bima ya'maluna bihi min dhalika jawarihuhum,
kuma gaɓoɓinsu sun natsu da abubuwan da suke aikatawa.
Kuma gaɓoɓinsu sun natsu da abubuwan da suke aikatawa.
Wa qad farada Allah subhanahu 'ala alqalbi amalan,
Wa qad farada Allah subhanahu 'ala al-qalbi 'amalan,
haƙiƙa Allah mai tsarki ya farlanta wa zuciya wani aiki,
Haƙiƙa Allah mai tsarki ya farlanta ma zuciya wani aiki,
min al-i'tiqadati,
min al-i'tiqadati,
game da aƙidoji,
game da aƙidoji,
wa 'ala al-jawarihi adh-dhahira,
wa 'ala al-jawarih adh-dhahira,
su kuma gaɓoɓi na sarari,
su kuma gaɓoɓi na sarari,
amalan min at-ta'at,
amalan min at-ta'at,
Allah ya wajabta musu aiki na ɗa'a.
Allah ya wajabta musu aiki na da'a.
Wa sa'ufassilu laka,
Wa sa'ufassilu laka,
to zan yi maka bayani dalla-dalla,
to zan yi maka bayani dalla-dalla,
ma sharattu laka zikrahu,
ma sharattu laka dhikrahu,
abubuwan da na sharɗanta maka ambatansu,
abubuwan da na shar'anta maka ambatansu,
baban baban,
baban baban, babi babi,
babi babi, liyaqruba min fahmi muta'allimihi insha Allahu ta'ala.
Liyaqruba min fahmi muta'allimihi insha Allah ta'ala.
Liyaqruba min fahmi muta'allimihi insha Allahu ta'ala,
Liyaqruba min fahmi muta'allimihi insha Allah ta'ala,
domin yayi sauƙin fahimta ga masu koyon shi in Allah Maɗaukakin sarki ya so.
Domin yayi sauƙin fahimta ga masu koyon shi in Allah maɗaukakin sarki ya so.
Wa iyyahu nastakhiru,
Wa iyyahu nastakhiru,
Allah kaɗai muke neman zaɓi a wurin shi.
Allah kaɗai muke neman zaɓi a wurin shi.
Wa bihi nasta'inu,
Wa bihi nasta'inu,
a wurin Allah kaɗai muke neman taimako.
A wurin Allah kaɗai muke neman taimako.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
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 Babu dabara babu ƙarfi ga kowa sai a wurin Allah Maɗaukaki mai girma.
Babu dabara babu ƙarfi ga kowa sai a wurin Allah maɗaukaki mai girma.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Allah ya daɗin tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu.
Allah ya daɗin tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu.
Nabiyihi,
Nabiyihi, Annabin Allah.
annabin Allah.
Wa alihi, da mutan gidan shi,
Wa alihi, da mutan gidan shi, wa sahbihi, da sahabban shi,
wa sahbihi, da sahabban shi, wa sallama tasliman kasira.
Wa sallama tasliman kathira.
Allah ya ƙara musu aminci mai yawa.
Allah ya ƙara musu aminci mai yawa.
Babu ma tantiqu bihil alsina.
Babu ma tantiqu bihi al-alsina.
Babin da ke bayanin abubuwan da harsuna ke furtawa.
Babin da ke bayanin abubuwan da harsuna ke furtawa.
Babin da ke bayanin abubuwan da harsuna ke furtawa.
Babin da ke bayanin abubuwan da harsuna ke furtawa.
Wa ta'taqiduhu al-af'ida.
Wa ta'taqiduhu al-af'ida.
Kuma zukata ke ƙudurce shi.
Kuma zukata ke ƙudurce shi.
Min wajibi umurid diyanat.
Min wajibi umurid diyanat.
Na wajibin al'amuran addini.
Na wajibin al'amuran addini.
Min zalika.
Min zalika.
Daga cikinsu.
Daga cikinsu.
Al'imanu bil qalbi.
Al'imanu bil qalbi.
Akwai yarda da Allah da zuci.
Akwai yarda da Allah da zuci.
Wan nutqu bil lisani.
Wan nutqu bil lisani.
Da kuma furtawa da harshe.
Da kuma furtawa da harshe.
Anna Allah ilahun wahidun.
Anna Allah ilahun wahidun.
Lallai Allah abin bauta ɗaya ne.
Lallai Allah abin bauta ɗaya ne.
La ilaha ghairuhu.
La ilaha ghairuhu.
Babu wani abin bautawa in ba shi ba.
Babu wani abin bautawa in ba shi ba.
Wala shabiha lahu.
Wala shabiha lahu.
Babu wanda ya kama da shi.
Babu wanda ya kama da shi.
Wala nazira lahu.
Wala nazira lahu.
Babu wanda yake da matsayi irin nashi.
Babu wanda yake da matsayi irin nashi.
Wala walada lahu.
Wala walada lahu.
Ba shi da ɗa.
Ba shi da ɗa.
Wala walida lahu.
Wala walida lahu.
Kuma ba shi da uba.
Kuma ba shi da uba.
Wala sahibata lahu.
Wala sahibata lahu.
Ba shi da mata.
Ba shi da mata.
Wala sharika lahu.
Wala sharika lahu.
Kuma ba shi da abokin tarayya.
Kuma ba shi da abokin tarayya.
Laisa li awwaliyatihi ibtida.
Laisa li awwaliyatihi ibtida.
Farkon shi bai da farko.
Farkon shi bai da farko.
Wala li akhiriyatihi inqida.
Wala li akhiriyatihi inqida.
Ƙarshen shi kuma bai ƙarewa.
Ƙarshen shi kuma bai ƙarewa.
La yablughu kunha sifatihi alwasifun.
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 Masu siffantawa ba sa iya kaiwa matuƙa wajen siffanta shi.
Masu siffantawa ba sa iya kaiwa matuƙa wajen siffanta shi.
Wala yuhitu bi amrihi almutafakkiruna.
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 Masu tunani ba sa iya tuna dukkanin al'amarin shi.
Masu tunani ba sa iya tuna dukkanin al'amarin shi.
Ya'tabiru almutafakkiruna bi ayatihi.
Ya'tabiru almutafakkiruna bi ayatihi.
Masu tunani suna tunanin ayoyin Allah ne.
Masu tunani suna tunanin ayoyin Allah ne.
Wala yatafakkaruna fi ma'iyyati zatihi.
Wala yatafakkaruna fi ma'iyyati zatihi.
Ba sa tunani game da asalin zatin shi.
Ba sa tunani game da asalin zatin shi.
Wannan wurin asali yakan zo da bugu biyu a risala, ko ka ga ma'iyya ko ka ga mahiyya, duk ɗaya ne, kowanne ba kuskure ba ne. Saboda asalin kalmar daga ma'u ce, to ita kuma kalmar ma'u asalinta a larabci mauhu ne, mauhu. To in ka ce ma'u Ma'u guda ɗaya kenan, ruwa, kaji alhamza ta fito. To asalin wannan alhamzar mauhu ce, ha ce, amma sai ta juye ta zama ma'u. Abinda kuma ya kawo haka shine alaƙar fataha da alhamza. Alaƙar fataha da alhamza ta fi alaƙa fiye da ainihin wato wawun da alhamza. Don haka mauhu, mauhu da ya koma ma, to sai koma u. To lokacin da zaka mai da kalmar ta zama jam'i shine me? Miyahu. To sai ka ji wannan ha'un ta sake dawowa, miyahu, ruwa, in an samu ruwa nau'i nau'i. To in aka tashi aka mai da asalin kalmar kuma ta zama siffa, sai ka sake jin wannan ha ta fito, ko kuma ita a'un ɗin a batta ita ce, ko a ce ma'iyya ko a ce mahiyya. Don haka wata nuska ta risala, tun da daɗewa muna karatun risala nakan gaya mutane haka, wata nuska wani zai ga tashi ta zo da mahiyya, wani kuma zai ga tashi ta zo da ma'iyya, duk daidai ne. Abin da ake nufi shine asali kawai. Wato abin da wannan kalmar take cewa, masu tunani idan suna son ainihin wato gano Allah akwai shi ko babu, ba wai suna yin irin yadda Fir'auna yake yi ba ne. Fir'auna saboda ɗan siyasa ne, mayaudari, ya san haƙiƙa ne akwai Allah, amma sai ƙoƙarin kaɗa hankalin mutane da cewa ya Haman ibn li Sarhan la'alli ablughul asbab asbab as-samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Ya kai Haman, ka gina mini bene in taka leƙo sama, ko zan gano ainihin sabubban da za su taimake ni in gano ubangijin Musa, don ina zaton ƙarya yake yi. Fir'auna ya san an hau saman ba za a ga Allah ba, amma ya haka ne don ya kaɗa hankalin jama'a. Aka gina benen kuma ya hau bai gani ba, sai dawo ya ce dama na gaya muku jama'a ƙarya ne. To wannan kun ga yaudara ce irin ta 'yan siyasa. Abin da ka san ba zai yiwu ba, ka ce za ka yi mutane, misali za ka yi musu famfan tuwo, ina fata an gane, wanda kawai da sun buɗe tuwo zai rinka fitowa. Kaga an san ba zai yiwu ba, amma kawai sai a faɗa haka. Asali masu tunani hanyar da suke bi su gane akwai Allah ko babu, suna bin hanya ne ta hankali, wadda da haka kuma ke gano hankali. Misali, yanzu dukkan gaɓoɓin ɗan adam ba inda za a yanka ka ga ga wata na'ura ko ga wata gaba a jikin ɗan adam sunanta hankali. Amma kuma in bai da hankali ya ake ganewa? Ta wajen ayyukan shi na wauta da na rashin hankali. Haka in kana son gano akwai Allah, ba wai za ka yi neman zatin Allah ba ne, ba za ka gan shi ba. Kamar yadda ba za ka gani hankali, ba za ka ga hankali a jika ba, amma za ka ga aikin hankali ko ya sa ka yadda akwai hankali. To ka duba wannan sama da ya ce rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, ya ce shi ya ɗaga waɗannan sammai fa ba sama ɗaya ba, ya ce ba tare da wasu gimshiƙai da kuke ganin su ba. To sai ka dubi irin wannan, shine afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Ku dubi sama yadda aka shimfiɗa ta, ku dubi duwatsu yadda aka ajiye su, ku dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ƙasa, ku dubi yadda Allah ya halicci raƙumi. To waɗannan abubuwan shine mala yake cewa ya atabirul mutafakkiruna, masu tunani suna lura ne bi ayatihi, da ayoyin Allah, su ne halittun Allah. Wala ya tafakkaruna fi ma'iyyati zatihi, ba sa yin tunani game da gano haƙiƙanin zatin shi. Domin ya zo cikin hadisin da Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shedan zai zo wa ɗaya daga cikin ku ya ce kaza Allah ya halicce shi, kaza Allah ya halicce shi, to shi Allah wane ne ya halicce shi? Ya ce to in ka ji ka fara kaiwa wannan gargara, sai ka fara cewa amantu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula, ko kuma wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula, sannan wa bil Islami dina. Na yi imani da Allah shine Ubangiji, Muhammad annabin Allah ne, sannan musulunci shine addini.
Wannan shine zikirin da zaka yi da zaka kori shaidan a wannan halin. To idan kun gane wannan jama'a, dama mun ɗauko sharhin waɗannan gaɓoɓi ne fa sai lokaci ya ƙure mana. Mun zo daidai wala wala da lahu, cewa Allah Maɗaukakin sarki ba shi da ɗa. Wato aƙida ta kore ɗa ga Allah Maɗaukakin sarki, idan ba a manta ba mun yi magana a kanta a makon da ya gabata jama'a. Haƙiƙa ne na ɗauko mana irin ƙungiyoyi da addinai da suka ƙudurce cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa. Har na ɗauko mana wani tarihi wanda nake so a yau zan sake ɗauko shi a taƙaice in ƙarasa muku shi. Shine ya aka yi a yau a duniya Kiristoci su ne suka fi shahara da cewa Allah yana da ɗa. Na ce wannan wata aƙida ce wadda bata zo musu cikin addinin ba, ta samu karɓuwa, ta samu zama har a tsari na gwamnati sai bayan shekara 300 da ainihin ɗauke Annabi Isa a wani taro da aka sami shi taron Nicaea. Nicaea ɗin wani gari ne a cikin ƙasar Turkiya ta yanzu, wadda ainihin aka samu wani sarki na ƙasar Constantinople. Constantinople ɗin ita ce Turki a yanzu. Shi wannan sarki asalin shi ba ma guje ne wanda a aƙidar shi ya yarda komi Allah ne. To a can kuma Roma, wato a garin su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ana can ana fama da wani fitsararren Bayahude, shi kuma wanda ya taso yana ta kashe mabiya addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan ainihin wato Bayahude shine aka fi sani da ainihin wato Paul. Wannan Bayahude da aka fi sani da Paul ko Bulus da Hausa, bayan ya jikkata kisan da yake wa Yahudawa, sai ya ainihin dawo wurin mabiya Annabi Isa ya ce to yanzu ya tuba, ya gane laifin da yake yi ba daidai ba ne. A lokacin nan babu Annabi Isa, an ɗauke shi. Babban sahabi shine Barnabe, wato Barnabas, wanda ma'anar shine bawan Allah. Sai kuma ƙananan matasa waɗanda su ne irin su Matthew da sauransu, sahabban Annabi Isa waɗanda suka shahara guda 12. To da tafiya ta tafi ta tafi ta tafi ta tafi, sai Matthew ya fara gano akwai makirci a shigowar addinin Annabi Isa da wannan Bulus yayi. Na haka sai rashin jituwa sai ta rinka haɗa su. Ga su a majalisar Barnabas ana ɗaukan karatu, amma Matthew bai amince da ainihin Paul ba. Ran nan kuwa sai Paul ya fara bayyana wata aƙida cewa Allah yana da ɗa, Isa Allah ne, Allah ɗayan alloli ne guda uku wanda Isa na ɗaya daga cikinsu, sannan sai shi Allah da kowa ya sani, sai kuma mala'ika Jibril ko kuma ita kanta Maryam. Matthew ya ce wa Barnabas, kaga abin da na jiya mana tsoro, gashi nan mutumin nan ya fara bayyanawa. To ashe a daidai wannan lokaci ya yi raraka ta ƙarƙashin ƙasa a cikin mabiyan Annabi Isa a ɓoye. Don haka daidai sanda za a fito da bayyana cewa wannan mutumin ya zo da muguwar aƙida, ashe yana da mabiya waɗanda suka yarda cewa Allah yana da ɗa ko kuma Allah ɗayan alloli ne uku. A wannan lokacin rikici ya taso, sai suka yi shawarar cewa a je a kai kuka zuwa ga ainihin Sarki Constantine. Shi ko Sarki Constantine dama akwai haɗin baki mai ƙarfi tsakanin shi da Paul, idan wannan rikici ya taso za a kai mishi shari'a. To sai mu tsaya mu yi nazari jama'a, mu gane rashin hankalin da ya faru tun a lokacin nan. Wallahu alam. Shin ba yadda za su yi ne ko kuwa hankalin ne ya ɓace musu? Yaushe ne kai da kai yadda Allah ɗaya ne kana rikici da wanda ke cewa Allah uku ne? Wanda ke cewa Allah ɗaya ne ɗin nan shine sahabin wannan annabi. Wanda ke cewa Allah uku ne a wannan addini bai zauna da wannan annabi ba sai a matsayin annabi da kafiri. To yaushe kuma za a ce rikici ya haɗa ku da shi da yake sabon tuba ne, da kai da kake cikin addinin tun da aka fara shi, sai kuma ku tafi wani wanda yadda duk abin da ke duniyan nan Allah ne, a ce shi ne zai raba muku gaddama. Daga nan ne kuskuren da ya samu waɗanda ya samu a cikin asalin addinin Annabi Isa. Da suka je aka zauna, Sarki Constantine ya ce to fatawar shi ita ce za a tattara dukkanin ainihin anajil, domin abin da ke faruwa jama'a, za ku gani kowa yana rubuta injila ne sai ka ji ya ce according to, according to. Wannan ya rubuta injila sai ce kamar yadda wane yake ruwaito ta ko kamar yadda wane yake ganin ya kamata. To shi Paul da yake bai zauna da Annabi Isa ba, A cikin ainihin wato surar farko, aya ta farko ta ainihin littafin shi, bishara daga Paul ko daga Bulus, abin da yake cewa: yayin da na ga masu rubutu suna ta rubutawa, ni kuma ne mafarki da kai ka umarce ni in rubuta, ya kai Theophilus, wato Annabi Isa, shine nema na yunkurin na tashi na rubuta. Wato wannan jumla, kun san shi Bible yana da wani uslubi na magana kamar yadda Ƙur'ani yake da uslubi na magana, domin asali dukkan su littattafai ne na Allah, duk da wannan Allah ya tsare shi, wancan kuma ƙarfi sun gurɓata shi. Yanzu wannan ayar, in ka fahimci yadda Bible ke magana, ka fahimci magana mai tsawo a cikinta. Shine na farko dai, dukkan sauran almajiran Annabi Isa suna rubuta hadisai ne da ayoyin da suka ji daga Annabi Isa kai tsaye. Shi ko da yake bai ga Annabi Isa ba sai a matsayin yana kafiri, ba ma yanzu a yadda ya ce ya tuba, to yanzu a mafarki ne ya ga Annabi Isa, sai ya tashi ya rubuta. Shine sai ke cewa shine sai ya rubuta ta wai da umarnin da Annabi Isa ya bashi a cikin mafarki. To sai a cikinta ne aka samu cewa Allah uku ne, Allah na da ɗaya na da sau. Sai rikici ya ɓarke. To da rikici ya ɓarke, aka je Sarki Constantine ya ce idan an yadda da hukuncin shi, aka ce an yadda. Ya ce to kowa ya kawo injilar da ke hannun shi. Kowa ya kawo, aka tattara su, sai aka tara su, aka zuba su a wani daro, sai aka kife su. Sai aka ce idan gari ya waye, wadda aka gani a sama, wato ko ta fito da kanta koya aka yi dai ta dawo sama dai, tana saman daron nan, sauran suna ciki, to ita ce riwayar da Allah yadda da ita. Duk kun yadda? Suka ce duk sun yadda. Shikenan, gari na wayewa sai aka ga wannan ta Paul mai cewa Allah ɗaya ce, ita ce ainihin Allah uku ce, ita ce a sama. Shikenan, sai sarki ya ce to don haka doka ta tabbata yanzu Allah uku ne. Kuma dama Romania da Roma da sauran ƙasashe duk inda ka sani a ƙarƙashin mulkin shi suke, suna ƙarƙashin Sarki Constantine, sarkin Constantiniya. To yanzu kenan doka za ta je har zuwa ga garin su Annabi Isa da sauran garurukan da su Barnabas suke zaune, cewa duk wanda ya ce Allah ɗaya ne, to na ɗaya ya zama abin da suke kira apocrypha. Apocrypha su ne kamar 'yan tawaye, ko ka ce 'yan Boko Haram a yanzu, ko ka ce Khawarijawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, za a kashe shi, a gicciye shi ko a ƙona gawar shi, sannan za a ƙona wannan littafin nashi. Duk jama'a kun ji wannan hukunci? Eh, to kowa ya tafi. Shikenan ko sai suka tafi. Su waɗannan suna ta ainihin tsalle, suna ihu, suna murna, yanzu sun yi nasara akan cewa abin da suka tabbatar na aƙida ɗin nan ya tabbata cewa shine abin da yake daidai, cewa Allah uku ne. To sai aka fara kama mabiyan Annabi Isa na gaskiya ana kashewa, masu aƙida cewa Allah ɗaya ne. Wannan shi ya kai su Barnabas da Matthew da sauransu su gudun hijira suka tafi. Su dai an samu gawarsu kamar yadda aka nuna cewa ana ganin wasu 'yan ta'adda ko 'yan fashe suka kashe su. Wannan ya faru shekara 300 bayan ɗauke Annabi Isa alaihi salatu wassalam a garin Nicaea. Shi yasa ake kiran shi taron Nicaea, The Conference of Nicaea. Idan ka buga a kan intanet ka sa The Conference of Nicaea haka kawai ya isa. Cikakken tarihin nan da nake ɗaukowa fiye da haka ma zai zo maka. Shikenan, tafiya da ta tafi a haka sai littafi ya gurɓace. To waɗancan littattafai na su Matthew da sauran mabiya waɗanda suka yadda Allah ɗaya ne, sai aka sa musu littattafan Apocrypha. Sai aka ci gaba da buga Bible haka, sai a buga shi asali ga riwayoyin da suka yadda cewa Allah uku ne, sai kuma ainihin a buga tare da haka, sai a buga da bugun da yake tabbatar da waccan riwayar tasu. Ku duba yanzu kamar wannan ainihin version na Bible. Yanzu kamar wannan da aka tashi buga shi da Hausa, sai aka sa littafi mai tsarki duk da Apocrypha. Wato mai tsarkin dai shine wanda ke cewa Allah uku ne. Apocryphan kuma su ne littattafan da ke tabbatar da cewa Allah ɗaya ne. To sai su buga su gaba ɗaya ga su, haka ake sai da su. In ka tashi sayan su a haka zaka ainihin siye su. Wannan fassara Hausa ce. To da tafiya ce tafiya sai aka samu Sarki James, King James na Ingila, Uban sarauniyar Ingila ta yanzu. Da ya tashi sai tattara masana daga ɓangarori mabambanta na duniya, aka haɗu aka yi aikin rubutawa, tacewa da tantance Bible. Wannan nuska ita ce aka sawa King James Version. To wannan nuska King James Version ita ce ainihin nuskar da duk wani Kirista da ke duniya a yau ya waye gari ya ganta, domin ita ce wadda ta fito daga Ingila. Manya-manyan masana ne a Ingila aka tara su suka yi aikin ainihin wato rubuta ta. To amma bayan tafiya ta yi tafiya a 1940s, wato wajen 1945 zuwa 46, sai manya-manyan masana na dukkanin ƙungiyoyin Kiristoci gaba ɗaya suka haɗu akan cewa this version is bad. Suka ce wannan bugu lalatacce ne. Suka ce akwai technical errors, akwai kurakurai waɗanda suka shafi haƙƙin Allah da sunaye da kuma mutuncin annabawan Allah. A ƙarƙashin haka sai suka ce ba su yadda wannan ya ci gaba da zama madogara ga Kiristocin duniya ba. Duk Kiristoci sun gamsu da haka. Amma ina so ku gane, wannan King James Version daga jikin shi ne aka yi wannan fassara, kun ganta. Gata Alkitabul Muqaddas ta Larabci, daga jikinta ne aka yi. Kenan yanzu tunda this version is bad, to this translation is bad together with it. Wannan ya ɓaci, to wanda aka fassaro daga jikin shi ma kun ga ɓatacce ne. Sannan sai ka sake bugowa wannan na Hausan, shi ma daga jikin wancan aka yi, kaga shi ma ɗan uwan ɗayan ne. To sa'an nan sai ka sake tafiya, ka sake tafiya, ga sabuwar fassara da suka yi, har sabuwar fassara da suka sake bugawa duk daga jikin shi ne. Kun ga duk suna tare kenan. Haka suka ci gaba da buga shi. Waɗannan sababbi ne, kwanan nan ma aka shigo da su Najeriya, ga su kun gani, ga shi Holy Bible Reference Edition. To sa'an nan ga wannan Personal Size Giant Reference Bible, duk ga su nan. Duk wannan King James Version ne. Kuma dukkansu tare da wancan taro da suka yi yau shekara kusan 65 kenan ko? 1945, 66 ko? A 45, 65. Tare da wannan taro da suka yi wanda suka yi condemning wannan version, amma kun ga sun ci gaba da buga shi. Abin da yasa na zo muku da waɗannan sababbin bugu ne da aka yi su kwanan nan ƙwarai da gaske. Amma fa ba abin da ya sha bamban da asalin King James Version ɗin nan da suka ce sun yi condemning. To haka mutanen nan ainihin suke da wannan rudani. Suna nan da suka tashi suka fitar da sabon bugu, gashi sabon bugun da suka fitar gashi, sai suka ce The Bible Revised Standard Version. Yanzu wannan bugu ita ce nuskar da aka gyara. To amma in ka tambaye su daga ina ne kuka yi amfani da gyaran, daga ina kuka samo gyaran, a'a, wannan ɗin lalataccen shine ake karantawa, sai a datse nan, sai a jona nan, a datse nan, a jona nan. Yanzu jama'a, idan aka rubuta ƙur'ani, kamar yaro ya rubuta ƙur'ani a gaban malami alaramma, idan aka zo gyara, daga ina ne ake gyaro shi wannan da aka yi kurakuran rubuta shi? Daga asalin wanda yake daidai, wanda ana da shi. To yanzu su ba su da wanda yake daidai din, sai dai an karanta sai wani ya ce ina ganin wannan magana bata dace ba, a ɗan yi jayayya tukuna, sannan sai a rubuta a ce to me ya dace. Wajen kawo me ya dace din, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Shine zaka ga koda wajen fassara sai ga a coci ɗaya kowa yana riƙe da Bible, amma nuskar da shi paston yake karantawa ba ita ce nuskar da take hannun kowa ba. Akwai wata kalma a cikin waccan nuskar wadda tana canza ma'anar jumlar da take cikin waccan nuskar. Waɗannan su ne ainihin Bible jama'a, shi ne kuma tarihin ruɗanin da ya samu Bible. To da aka tafi a haka, ana nan kuma sai rikici ya taso a America, cewa 'yan mata suka ce yaushe za a ce ga kuma Bible amma kullum yana cewa Son of God, ɗan Allah, shi Allah bai da 'ya ne? To America fa ba gari ne na nuna bambanci ba, akwai gender sensitivity.
Tunda kuwa haka ne, to dole ne masana su koma su zauna su yi taro domin a fitar da cewa Allah yana da 'ya'ya mata kamar yadda ake jin Allah yana da ɗa namiji. Sannan kamar yadda ake jin God the Father, to ana son a ji Goddess the Mother, Allahnya ta mace. Malamai masana suka ce to ai haka Allah ya saukar. Sanatoci da 'yan House of Reps a America suka ce musu a'a, nan ƙasar demokuraɗiyya ce, don haka kowa sai ya samu 'yanci. Mata sun ce ba su da 'yanci, in an je coci sai dai su ji ana son of God, ba a taba cewa daughter of God ba. Sun ce in sun je coci sai dai su ji ana cewa God the Father, ba su taba jin an ce Goddess the Mother ba. Don haka dole ne ku je ku sanya za ku yi. Suka je suka haɗu da manyan malamai masana na harshen Turanci, aka zauna aka duddubi abubuwan sai aka canza. Shine sai aka fitar da wannan The Holy Bible, gashi an American translation. Wannan fassara ce ba America ya fassara. Kaga akwai matsala kenan, demokuraɗiyya ta shigo cikin wannan. Na fata an gane. Jama'a, waɗannan su ne takaitattun tarihin da suka faru suka kai ga Kiristoci yau suka wayi gari a duniya sun fi kowa yaɗa wannan muguwar aƙida ta cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da ɗa. To Allah ya kiyaye. A nan ga wani malami wanda Balarabe ne, Dr. Abdulrazak Ibn Abdulmajid, ya rubuta littafi mujalladi 2, ya sanya wa littafin Masadirun Nasraniya Dirasa wa Naqad. Wato masadir, ina ne Kiristoci suke samo addininsu da littattafai, da ina suke samo maganganu, mafarki, ko kaji kawai mutum yana zaune sai ka ji ya yi wani haki, ya rufe ido ya ce Ruhu Mai Tsarki ya bishe ni. Shikenan, da zarar Ruhu Mai Tsarkin, wai ma'ana Allah ya shiga jikin shi, ko kuma mala'ika Jibril ya shiga jikin shi, to duk abin da ya ji tunani a wannan lokaci ko ya faɗa sai a ce ai shikenan, ya faɗi da bakin Allah ne. Ina fata an gane. Wannan aƙida ita ke kira aƙida hulul. To tana daga cikin hanyoyin da suke samo shari'a. Ko kuma mutum ya tashi ya bacci kawai gari ya waye sai ce God spoke to me yesternight. He said that each and every one of you should provide a head of cow. Wai Allah ya magana da ni daren jiya, ya ce kowa sai ya kawo baiko na saniya a yau. Kuma shikenan fa za su ce eh, Allah ne ya mishi wahayi jiya. Ya ce he is a prophet of God. Shi annabin Allah ne. To irin waɗannan masadir su ne malamin ne ya zauna ya tattauna. Hakanan sannan kuma wani malami ya zo ya nazari akan wata mas'ala mai girma, ita ce qira'atun fil kitabil muqaddas, ta'ammulatun fi kutubil anajil, wato abubuwan lura da ke cikin ainihin gospels waɗanda suke cikin waɗannan littafai da Kiristoci suke hujja da su. Sannan sai kuma wani malamin da ya zo shi kuwa sai ya ce alkutubu samawiyya shurutu sihhatiha wa shurutu sihhatiha, wato littattafan da Allah ya saukar da su daga sama, waɗannan sharuɗa ake bi kafin a tabbatar da dangancin su ga Allah madaukakin sarki. Waɗannan din na kawo mana ne jama'a don ku gane ya aka yi addinin su ya lalace, kuma ku san waɗannan irin hanyoyin da addinin su ya lalace su ne a yau wasu mutane suke ƙoƙarin su kawo mana a cikin addini, su kuma ce za su zama maɓuɓɓuga ko kuma madogara na addini. Mutum ya tashi bacci ya ce an gaya mishi kaza ko ya gani a mafarki, kuma ya kafa shari'a da haka. Ko kuma haka siddan sai ku ga mutum kawai ya rufe ido yana fari haka, yana fari haka, shikenan sai ce istahalla fiyar rabb, Ubangiji ya shiga jikina. Irin waɗannan aƙidoji su ne aƙidojin su Hallaj, waɗannan irin aƙidoji su ne aƙidojin su Ibnu Arabi. Aƙidoji ne waɗanda suke kafirta dukkanin mai imani. Sannan irin su Ja'ad ɗan Dirham, su kuma suka zo da aƙidoji irin na Yahudawa cikin addinin Musulunci. Ba Yahude shi kuma shine yake inkarin abubuwan da suka tabbata a cikin addini. Jaham ɗan Dirham wani fitsararre ne da ya zo ya ce shi musulmi ne, amma ya zo ya ce sam Allah Maɗaukakin Sarki bai ɗauki Annabi Ibrahim a matsayin Khalil ba, Allah bai ɗauki Idris a matsayin maɗaukaki ba, duk abubuwan nan dai da Allah ya tabbata a Ƙur'ani ya musun shi, aka kama shi aka kashe shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To ina so mu sake biyo ainihin wasu gaɓoɓi waɗanda misali daga ciki a inda mala yake cewa wala shabiha lahu wala nadhira lahu, Shabih shine kama irin ta fuska ko kama irin ta halitta. To Allah Maɗaukakin sarki ba shi da shabihi. Sannan bai da wanda yake nazir. Misali, yanzu zaka samu gwamnan jiha, in ya sauka wata jiha akwai wani gwamna irin shi. Zaka samu shugaban ƙasa, idan ya sauka a wata ƙasa akwai shugaban ƙasa irin shi ko? To babu inda Allah Maɗaukakin sarki yake da nazir, babu wani wanda yake matsayinsu ɗaya da Allah. To sa'annan sai sahiba, Allah ba shi da mata, domin buƙatuwa zuwa ga mace kamar buƙatuwa ce zuwa ga uba ko ɗa, buƙatuwa ke sawa, ita kuwa buƙatuwa abin da ke kawo ta shine na ƙasa. Sannan Allah bai da abokin tarayya a cikin ayyukan shi. Allah bai da abokin tarayya a wajen ayyukan ibada da kai za ka yi mishi. Sannan Allah yana da wasu sunaye da siffofi waɗanda shi kaɗai yake da su, babu wanda yake da irinsu. To sannan sai malam ya kawo wata jumla da cewa laisa li awwaliyati ibtida. Farkon Allah bai da farko. Abinda wannan magana take cewa kenan, Allah bai da farko. Tunda an ce farkon, wai in kana tunanin farkon Allah, to sai aka ce shi farkon bai da farko. To me ake nufi kenan? Bai da farko, domin duk wani mutum yana da farko. Misali, haihuwa ba ita ce farko ba, haihuwa mataki ne na zuwa duniya, amma halitta ita ce farko. To sanda Allah ya halicce ka shine farkonka. To me farkon ita halittar? Farkon halitta ita ce alƙalam da Allah ya fara halitta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wannan alƙalami da ke rubutu wanda Allah yake cewa nun wal qalami. To kaga ashe halittar ka kai ɗan adam ta biyo bayan halittun wasu abubuwa ne da aka yi ko? To halitta na da farko kenan. To amma shi Allah farkon nashi to bai da farko, to kenan babu farkon. Sannan wala li akhiriyatihi, ƙarshen Allah kuma bai da inqiza, bai da ƙarewa, kenan babu ƙarshen, tunda duk wani ƙarshe to yana ƙarewa ko? To ƙarshen Allah bai da ƙarewa, to babu ƙarshen kenan balle ƙare. Sannan dukkanin bayanin da masu siffanta Allah suka yi ba za su iya kaiwa matuƙa wajen ainihin wato siffanta shi ba, sai dai su siffanta shi kaɗai da kalmomin da ya siffanta kanshi da su. Ku kiyaye wannan jama'a. Duk yadda ka taƙarƙare wajen ka yabi Allah da wasu kalmomi naka, ƙarshe ma su zama na ƙasa. Don haka ka ɗibo kalmomin da ya yabi kanshi da su, sai ka yabe shi da su. Ina fata an gane. Sannan masu tunani ba sa iya ainihin kewaye duk abin da ya shafi Allah Maɗaukakin sarki. Misali, akwai wanda za ka iya tsayawa ka yi kyakkyawan tunani game da shi, kuma ya zama duk iya abin da ka tuno ɗin nan shine iyaka shi ma tunanin shi. Kun san yakan faru haka. Duk iya abin da ya sani shine ka tuna. To game da Allah baka isa ba, baka isa duk tunaninka da kaifin hankalinka da zurfin tunanin ba ka iya tuno komai game da Allah. Shine sai ka wannan jumla wadda ne mana bayani. To a yau za mu ci gaba da karatu daga inda ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Bayi ba sa iya kewaye komai na ilimin Allah sai dai abin da Allah ya so. Wato ba zai yiwu duk abin da Allah ya sani to bayi sun sani ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ku duba isu isu bayi fa, duk abin da wane ya sani za a samu wani ya san shi ya mafi haka ko? To su kuwa bayi ba za su iya sanin komai game da ilimin Allah ba sai abin da Allah ya so su sani. Shine Allah yake cewa annabin shi wanda ya fi kowa daraja, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai karatun da yake ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so ka manta. Wato zaunar da karatun ma a cikin kwakwalwarka, abin da Allah ya so ya bari shi yake bari, abin da ya so ka manta sai ka manta shi. To wanda yake da wannan siffar a kanka, me ka isa ka sani game da shi gaba ɗaya? Baka isa ba. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyun Allah, kursiyu din kamar yadda malamai suka fassara irin su Abdullahi dan Abbasin daga cikin sahabbai, ita ce idda Allah madaukakin sarki yake ajiye kafafuwan shi. To wannan kursiyu din kawai girmanta da za a ajiye ta to ta yalwaci ainihin wato sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, amma kuma kiyaye sammai da ƙasa ɗin baya gagara Allah. Wa huwa al-aliyu, Allah shine al-ali maɗaukaki, al-azim kuma Allah madaukakin sarki shine babba. Wannan ainihin wato ita ce ko kuma wani ɓangare na daga cikin ainihin wato abin nan ayatul kursi ko? Idan kuka duba Ta zo ne da tsarkake Allah Maɗaukakin sarki daga duk wata naƙasa, da kuma tabbatar da cewa lazimar siffa ga bayi ita ce na ƙasar ko? To sa'an nan da kuma tabbatar da wasu sunaye ga Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin waɗannan sunaye akwai al'ali. Wannan suna shine in ka cire alifin da lamun zai koma Aliyu. To ya halatta duk wani suna na Allah Maɗaukakin sarki da ake ce mishi, in an cire alif da lamun ɗin dan an gaya wani babu komai. Alghaniyu to sunan Allah ne. To ghani to wannan za a iya sa wani. Haza ghaniyun, wannan mawadaci ne. Amma haza alghaniyu, wannan shine alghaniyu, Allah kenan. To bai halatta a gaya kowa ba. Haza aliyun, wannan Aliyu ne, amma ba za ka ce haza Aliyu, wannan shine Allah maɗaukakin nan, ba za ka faɗi haka ba. Ina fata an gane. Al'azim wanda yake shine babba. Al'alim shine masani. Alkhabiru shine mai ba da labarin abin da duk bayi suke ainihin aikatawa. Almudabbir, Allah shine ke jujjuya al'amura. Alqadiru, Allah shine mai iko. As-sami', Allah shine mai ji. Albasir, Allah shine mai basira. Al'ali, mala ya sake maimaita wannan kalmar. Al'aliyu dai maɗaukaki, alkabiru wanda yake babba. To kuka dubi waɗannan sunayen baki ɗayansu, idan ka faɗe su ga Allah Maɗaukakin sarki sun zama siffa, sun zama suna gare shi. Idan ka faɗi wasu daga cikinsu kuma, to suna siffanta wasu bayi ne. To a babi na ainihin wato kiran Allah Maɗaukakin sarki, to ba a kiran Allah da sunan da ake kiran wasu bayi, kamar yadda kuma ba a kiran bayi da wasu sunaye da ake kiran ainihin Allah Maɗaukakin sarki. To sai dai yanzu ya za mu da wannan ka'idar idan muka ɗauko yanzu sunan al'alim, al'alim wadda ta shahara ana faɗinta ga malami, kaji an ce al'alimul allama, masani mai babban ilimi. Malamai suka ce ya halatta a nan don babi ne na lugha, babi ne na lugha, ba babi ne na kiran shi da sunan Allah ba. Wato sanda kake kiran malami kana cewa al'alim, ba kana nufin mai suna ne irin sunan Allah ba, kana siffanta shi da ɗan gwargwadon abin da Allah ya bashi na ilimi. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To sannan menene bambancin al-kabiru da al'azimu? Al'azim shine mai bunƙasa, mai ji, isasshe. Alkabiru kuma fa babba wanda ba ƙarami ba. Don haka suna da bambanci. Wancan girma ne na isa da bunƙasa, wannan kuma girma ne na cewa shi ba ƙarami ba ne, shi ne saman kowa. Wa annahu, kuma shi lallai Allah Maɗaukakin sarki, fauqa arshihil majid, yana saman al'arshin shi babba, bi zatihi, da zatin shi. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma kuma yana kowane wuri da ilimin shi. Wannan bayanin da mai risala ya faɗi jama'a, ita ce aƙidar da duk musulmi ya ƙudurce ta, kuma ita ce aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da ita, cewa Allah a sama ike da zatin shi. Menene zati? Shine da jikin shi. Amma masaniyar shi fa ta ishi ko ina, ko ina ilimin shi yana wurin. Wannan aƙidar ita ce aƙidar da kusan 'yan bid'a gaba ɗayansu suka yi haɗuwar kai akan ba su amince da ita ba. To abin mamaki shine ya zama hatta waɗanda suka yi sharhin risala irin su Alqadi Abu Muhammad Abdul Wahab, da ya zo sai da ya musun wannan kalma, hal ma yake inkari, inkari ya kai yake cewa mai yiwuwa ma wani ne ya dassa ta ya saka ta a cikin risala. Wannan yana nuna gaba ɗaya duk ilimin Alqadi Abdul Wahab ashe bai da kyakkyawar masaniya ma game da haƙiƙanin mai risala. Don mai risala wani mutum ne wanda ya shahara da yaɗa wannan aƙidar a ƙasarsu da kuma ɓangarorin duniya, kamar yadda Ibnu Taimiyya ya shahara da wannan aƙida tashi. To yanzu misali a zo da aƙida Allah ɗaya ne yana sama, ilimin shi ya ishi ko ina, a cikin littafin Ibnu Taimiyya, sai ka zo kana tsarkake Ibnu Taimiyya daga wannan magana.
Ko kuma a nan Najeriya a ce a cikin littafin Abubakar Gumi ya ce shan rubutu bid'a ne, guru da laya bid'a ne, sai ka ce kai, wannan ba irin maganganun shi ba ne, wannan makirci ne aka saka mishi. Kaga me yake nunawa? Baka san shi ba. Saboda haka duk wanda ya san risala ya san wannan aƙida ce ta risala, kuma wannan aƙida mai risala ce. Lallai Allah yana saman al'arshi kamar yadda ayoyi da hadisai tabbatattu suka ainihin tabbatar da haka, amma ilimin shi fa ya ishi ko ina. Faɗin haka shine kaɗai sunna wadda za ta daidaita ainihin ayoyi da suka zo mabambanta da kuma ainihin hadisai waɗanda suka zo suna tattauna wannan ainihin ƙadiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai ce khalaqal insana, Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum. Khalaqal insana, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutum, wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma Allah yana sane da abin da ke kai da komowa a cikin ainihin zuciyar shi mutum ɗin. Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, Allah shine mafi kusanci ga bawa ko kuma ga mutum fiye da jijiyar da take gangaro mishi da jini. Alhablul warid su ne waɗannan jijiyoyi waɗanda in ka shafa su a gefen wuyanka kake jin su, waɗanda su ne ainihin hanyoyin da jini ke gangarowa daga sama ya taho ƙasa ko kuma daga ƙasa ya tafi sama ya kewaye ƙwaƙwalwa. Wannan jijiya idan ka riƙe ta sai ka ji kamar ka riƙe ranka, sai ka ji kamar numfashi na neman ya ɗauke maka. Na haka in aka so kashe mutum aka shaƙe wuyan shi kafin wani ɗan lokaci ya mutu. Kenan wannan yana nuna kusancin da ran ɗan adam yake da shi ga wannan jijiyar ko? To Allah ya fi ka kusanci ya kai ɗan adam fiye da wannan zuciyar, ya fiye da wannan ainihin wato jijiyar. Shine khalaqal insana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah madaukakin sarki ya ainihin wato halitta mutum kuma yana sane da abubuwan da ke kai da komowa a cikin zuciyar shi. Wa huwa, shi Allah din, aqrabu ilaihi min hablil warid, ya fi ainihin wato mutum kusanci fiye da jijiyar da take gangaro mishi jini. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai faɗi illa ya'lamuha, sai da Allah ya san shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya da ke cikin duhwai na ƙasa. Wala ratabin, babu wani ɗanye daga cikin halittun Allah. Wala yabisin, babu wani busasshen abu daga cikin halittun Allah, illa fi kitabin mubin, sai da ya kasance yana cikin littafin Allah mai bayyana dukkan al'amura. Alal arshi stawa, akan al'arshi Allah ya daidaita. Wa alal mulki ihtawa, sannan kuma Allah ya tattaro mulki. Walahul asma'ul husna, Allah shine yake da sunaye kyawawa, wasifatul ula, da kuma siffofi maɗaukaka. Lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi, Allah bai taɓa gushewa ba da dukkanin siffofin shi da sunayen shi. Duk wani suna naka to za a waye gari wata ran ka gushe daga wannan sunan. Duk wata siffa taka za a waye gari wata ran ka gushe daga kanta. Da kai saurayi ne, in aka ɗebi shekara 50 akan wannan samartaka aka zuba, ka zama me? Ka zama tsoho. Kaga suna ya canza ko? Sannan a dubi siffar jikinka, ta canza daga da ko bata canza ba? Ta canza. To Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa gushewa ba, duk wani suna nashi yana nan dindindin, duk wata siffa tashi tana nan tabbatacciya ce. Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqa, Allah ya fi ƙarfin siffofin shi a ce sun zama halittattu ne. Wa asma'uhu muhdatha, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin a ce sunayen shi fararru ne. Dukkanmu nan sunayenmu fararru ne, akwai inda suka fara, akwai sanda suka fara, akwai sanda babu su. To Allah Maɗaukakin sarki sunan shi ba fararre ba ne, ba daga baya aka same shi ba, dama can haka yake. Kallama Musa bi kalamihi allazi huwa sifatu zatihi. Allah ya yi magana da Annabi Musa da maganar shi wadda ita maganar tashi siffa ce ta zatin Allah Maɗaukakin sarki. Don Haka magana Allah siffa ce daga cikin siffofin shi. La khalqun min khalqihi, maganar Allah ba halitta bace daga cikin ainihin halittu. Wata jalla lil jabali, Allah ya bayyana ga dutse, fasara dakkan, sai ya waye gari ya rugurguje, min jalalihi, saboda girman Allah. Wa annal qur'ana kalamullahi, kuma lallai qur'ani magana Allah ce, laisa bi makhluqin, qur'ani ba abin halitta ba ne, fayabida, balle a ce an rasa shi. Duk abin da yake halitta ne ana neman shi a rasa, saboda me? Saboda ya mutu ko ya ƙare. Wala sifatan li makhluqin, kuma qur'ani ba siffa ce ta abin da aka halitta ba, fayanfada, balle ya ƙare. Wal imanu, shi kuwa imani, bil qadari, ana yadda da abin da yake kaddara ne, khairihi wa sharrihi, na alherin shi da na sharrin shi, huluhi wa murrihi, mai zaƙin shi da mai ɗacin shi. Wa kullu zalika qad qaddarahu Allahu rabbuna, duk waɗannan za su zama haƙiƙa Allah Ubangijinmu ya riga ya ƙaddara su. Wa maqadirul umuri biyadihi, ƙaddarawa al'amura gaba ɗaya a hannun Allah suke. Wa masdaruha an qada'ihi, sannan kuma mafitar komai to daga cikin hukuncin Allah ne, wato komai ka gani to daga hukuncin Allah ne. Alima kulla shay'in, Allah ya san komai qabla kaunihi, kafin wannan abin ya kasance. Fajara ala qadrihi, dan haka sai zama abin yana gudanuwa ne a bisa kaddarar shi. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu, babu wata magana ko wani aiki wanda zai kasance daga wani bawa daga cikin bayin shi sai da Allah ya riga ya hukunta shi. Wa sabaqa ilmuhu bihi, kuma sai da ya zama ilimin shi ya riga ya da haka. Ala ya'lamu man khalaqa, lallai Allah yana sane da wanda ya halitta, wa huwa al-latiful khabir, shine mai tausasawa mai ba da labari. Yudillu man yasha'u, Allah na batar da wanda ya so, fa yakhdhuluhu bi adlihi, sai ya tabar da shi da adalcin shi. Wa yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so, fa yuwaffiquhu bi fadlihi, sai ya datar da shi da falalar shi. Fa kullun, kowa da ka gani, muyassarun, abin sauƙaƙewa ne, bi taysirihi, da sauƙaƙewa Allah, ila ma sabaqa min ilmihi, zuwa ga abin da ya gabata na ilimin Allah. Wato duk wanda kaga yana aiki to yana yin aikin ne a bisa yadda Allah ya sauƙaƙe mishi, a bisa haka Allah ya tsara mishi. Wa qadrihi, da kuma tsarin Allah, min shaqiyyin aw sa'idin, na dan wuta ne ko kuwa mai arziki ne. Wato abin da wannan magana take nufi, duk wani wanda kaga ya bata to adalci ne na Allah, haka Allah ya tsaga, kuma wannan daidai ne. Amma shi ga haƙƙin shi ya taɓe, amma shi ga Allah fa to yayi daidai, shine yayi adalci. Sannan duk wanda ka gan shi ya shiryu, to ya shiryu ne akan haka Allah ya so, ba wai shi ne ya fi ƙarfin Allah ko kuma saboda yana da wayo ko yana da ilimi ko yana da wata daraja shi yasa Allah ya shiryar da shi ba. Don haka dacewa ce da falala Allah, sai gode wa Allah. Sai malam ya ce domin kowa ka gani, da wanda yake yin kafirci da wanda yake yin imani, sai ka ga mai yin kafirci, kafirci yana da sauƙi gare shi ko? To an sauƙaƙe mishi kafircin ne domin ya tabbatar da ƙaddara Allah a kan shi, don haka bai jin wahalar kafircin. A yanda mai imani kuma yake yin imani, shi kuma bai jin wahalar imanin, shi kuma an sauƙaƙe mishi ne don ya tabbatar da ƙaddara Allah shine ranar lahira ya waye gari ya je aljanna. To jama'a, wannan shine matanin karatunmu na yau. Za mu karanta shi gaba ɗaya ni da ku. Idan lokaci ya ƙure, in Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu biyo baya ɗaya bayan ɗaya waɗanda ke buƙatar mu biyo bayan su da ayoyi da hadisai da maganganun malamai na farko, kamar matsala Allah a sama yake, to za mu yi mata haka insha Allah ta'ala. Don haka bismillah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi.
ولا يحيطون بشيء من علمه.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Wala ya'uduhu hifdhuhuma.
ولا يؤوده حفظهما.
Wa huwa al-aliyyul azim.
وهو العلي العظيم.
Wa huwa al-aliyyul azim.
وهو العلي العظيم.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi.
ولا يحيطون بشيء من علمه.
Illa bima sha'a.
إلا بما شاء.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Bayi ba sa kewaye komai na ilimin Allah.
Bayi ba sa kewaye komai na ilimin Allah.
Illa bima sha'a.
Illa bima sha'a.
Sai da abin da Allah ya so.
Sai da abin da Allah ya so.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda.
Kursiyun Allah ta ishi sammai da ƙasa.
Kursiyun Allah ta ishi sammai da ƙasa.
Wala ya'uduhu hifdhuhuma.
Wala ya'uduhu hifzuhuma.
Kiyaye su baya gagara shi.
Kiyaye su baya gagara shi.
Wa huwa al-aliyyul azim.
Wa huwa al-aliyyul azim.
Allah shine maɗaukaki kuma babba.
Allah shine maɗaukaki kuma babba.
Al-alimul khabir.
Al-alimul khabir.
Masani mai ba da labari.
Masani mai ba da labari.
Al-mudabbirul qadir.
Al-mudabbirul qadir.
Mai iya jujjuya al'amura mai iko.
Mai iya jujjuya al'amura mai iko.
As-sami'ul basir.
As-sami'ul basir.
Mai ji mai gani.
Mai ji mai gani.
Al-aliyul kabir.
Al-aliyul kabir.
Maɗaukaki kuma babba.
Maɗaukaki kuma babba.
Wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi.
Wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi.
Kuma lallai Allah yana saman al'arshin shi babba da zatin shi.
Kuma lallai Allah yana saman al'arshin shi babba da zatin shi.
Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi.
Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi.
Amma yana ko'ina da ilimin shi.
Amma yana ko'ina da ilimin shi.
Khalaqal insana.
Khalaqal insana.
Allah ya halicci mutum.
Allah ya halicci mutum.
Wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu.
Wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu.
Kuma yana sane da abin da ke yawo a cikin zuciyar mutum.
Kuma yana sane da abin da ke yawo a cikin zuciyar mutum.
Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid.
Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid.
Allah ya fi kusanci fiye da mutum fiye da jijiyar da ke gangaro da jini.
Allah ya fi kusanci da mutum fiye da jijiyar da ke gangaro da jini.
Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid.
Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid.
Allah yana kusa da shi fiye da jijiyar da ke gangaro mishi da jini.
Allah yana kusa da shi fiye da jijiyar da ke gangaro mashi da jini.
Wa ma tasqutu min waraqatin.
Wa ma tasqutu min waraqatin.
Babu wata takadda da babu wani ganye da zai faɗi.
Babu wani ganye da zai faɗi.
Illa ya'lamuha.
Illa ya'lamuha.
Sai da Allah ya san da shi.
Sai da Allah ya san da shi.
Wala habbatin.
Wala habbatin.
Fi zulumatil ardi.
Fi zulumatil ardi.
Babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa.
Babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa.
Wala ratabin.
Wala ratabin.
Wala ratabin.
Wala ratabin.
Babu wani ɗanyen abu.
Babu wani ɗanyen abu.
Wala yabisin.
Wala yabisin.
Babu wani busasshe.
Babu wani busasshe.
Illa fi kitabin mubin.
Illa fi kitabin mubin.
Sai da ya kasance a cikin littafi mabayyani.
Sai da ya kasance a cikin littafi mabayyani.
Alal arshi stawa.
Alal arshi stawa.
Alal arshi stawa.
Alal arshi stawa.
Allah ya daidaitu akan al'arshi.
Allah ya daidaitu akan al'arshi.
Wa alal mulki ihtawa.
Wa alal mulki ihtawa.
Kuma Allah ya tattaro mulki.
Kuma Allah ya tattaro mulki.
Lahu walahul asma'ul husna.
وله الأسماء الحسنى.
Dan ka ai kuskuren fahimta jama'a, abinda ake cewa alal arshi stawa, Allah ya daidaito akan al'arshi, amma kuma duk mulkin ko ina yana tattara a ƙarƙashin shi ne. Kar ka ɗauka dan ba a ce yana kan kaza ba, bayi da mulki akan kaza. Kar ka ɗauka kawai al'arshi ɗin da ya daidaito akan ta, a'a. Allah Maɗaukakin sarki ya daidaito saman al'arshi, to amma duk wani mulki da mallaka da iko kuma fa to yana tattare a ƙarƙashin shi ne. Walahul asma'ul husna.
وله الأسماء الحسنى.
Allah yana da kyawawan sunaye.
Allah yana da kyawawan sunaye.
Wasifatul ula.
والصفات العلى.
Da siffofi maɗaukaki.
Da siffofi maɗaukaki.
Lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi.
لم يزل بجميع صفاته وأسمائه.
Allah bai taɓa gushewa ba da dukkan siffofin shi da sunayen shi.
Allah bai taɓa gushewa ba da dukkan sifofin shi da sunayen shi.
Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqa.
Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqa.
Allah ya fi ƙarfin siffofin shi su zama halittu ne.
Allah ya fi ƙarfin siffofin shi su zama halittu ne.
Wa asma'uhu muhdatha.
Wa asma'uhu muhdatha.
Ko sunayensu su zama fararru ne.
Ko sunayen su zama fararru ne.
Kallama Musa bi kalamihi.
Kallama Musa bi kalamihi.
Kallama Musa bi kalamihi alladhi huwa sifatu dhatihi.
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 Allah ya yi magana da Annabi Musa da maganar shi da take siffar zatin shi ce.
Allah ya yi magana da Annabi Musa da maganar shi wacce take siffar zatin shi ce.
La khalqun min khalqihi.
La khalqun min khalqihi.
Ba halitta daga cikin halittun shi ba.
Ba halitta daga cikin halittun shi ba.
Wa tajalla lil jabali.
Wa tajalla lil jabali.
Kuma ya bayyana ga dutse.
Kuma ya bayyana ga dutse.
Fasara dakkan min jalalihi.
Fasara dakkan min jalalihi.
Sai dutsen ya zama gari saboda girman Allah.
Sai dutsen ya zama gari saboda girman Allah.
Wa annal qur'ana kalamullahi.
Wa annal qur'ana kalamullahi.
Kuma lallai qur'ani magana Allah ce.
Kuma lallai qur'ani magana Allah ce.
Laisa bi makhluqin fayabida.
Laisa bi makhluqin fayabida.
Ba halitta bane balle ya ƙare.
Ba halitta bane balle ya ƙare.
Wala sifatan li makhluqin fayanfada.
Wala sifatan li makhluqin fayanfada.
Ba kuma siffa bane ga wata halitta balle a neme shi a rasa.
Ba wata siffa bane ga wata halitta balle a neme shi a rasa.
Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Yadda da ƙaddara ta alheri da ta sharri.
Yadda da ƙaddara ta alheri da ta sharri.
Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Yadda da ƙaddara ta alheri da ta sharri dole ne.
Yadda da ƙaddara ta alheri da ta sharri dole ne.
Hulwihi wa murrihi.
Hulwihi wa murrihi.
Mai zaƙi da mai ɗaci.
Mai zaƙi da mai ɗaci.
Wa kullu zalika qad qaddarahu Allahu rabbuna.
Wa kullu zalika qad qaddarahu Allahu rabbuna.
Duk baki ɗaya Allah Ubangijinmu ya ƙaddara su.
Duk baki ɗaya Allah Ubangijinmu ya ƙaddara su.
Wa maqadirul umuri biyadihi.
Wa maqadirul umuri biyadihi.
Tsarin al'amura a hannun Allah suke.
Tsarin al'amura a hannun Allah suke.
Wa masdaruha an qada'ihi.
Wa masdaruha an qada'ihi.
Wa masdaruha an qada'ihi.
Wa masdaruha an qada'ihi.
Kuma dukkan al'amura daga hukuncin Allah suke.
Kuma dukkan al'amura daga hukuncin Allah suke.
Alima kulla shay'in qabla kaunihi.
Alima kulla shay'in qabla kaunihi.
Allah ya san komai tun kafin faruwar shi.
Allah ya san
Fajara ala qadrihi.
Fajara ala qadrihi.
Sai yake gudana a bisa tsarin Allah.
Sai yake gudana a bisa tsarin Allah.
La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun.
La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun.
Babu wata magana ko aiki da ke fitowa daga wani bawa.
Babu wata magana ko aiki da ke fitowa daga wani bawa.
Illa wa qad qadahu.
Illa wa qad qadahu.
Sai da ya zama ya hukunta shi.
Sai da ya zama ya hukunta shi.
Wa sabaqa ilmuhu bihi.
Wa sabaqa ilmuhu bihi.
Kuma ilimin Allah ya riga ya da faruwar haka.
Kuma ilimin Allah ya riga ya da faruwar haka.
Ala ya'lamu man khalaqa.
Ala ya'lamu man khalaqa.
Wa huwa al-latiful khabir.
Wa huwa al-latiful khabir.
Allah ya san mai halitta.
Allah ya san mai halitta.
Shine mai tausasawa kuma mai ba da labari.
Shine mai tausasawa kuma mai ba da labari.
Yudillu man yasha.
Yudillu man yasha.
Allah na batar da wanda ya so.
Allah na batar da wanda ya so.
Fa yakhdhuluhu bi adlihi.
Fa yakhdhuluhu bi adlihi.
Sai ya taɓar da shi da adalcin shi.
Sai ya taɓar da shi da adalcin shi.
Wa yahdi man yasha.
Wa yahdi man yasha.
Allah na shiryar da wanda ya so.
Allah na shiryar da wanda ya so.
Fayuwaffiqahu bi fadlihi.
Wa yuwaffiqahu bi fadlihi.
Sai ya datar da shi da falalar shi.
Sai ya datar da shi da falalar shi.
Fa kullum muyassarun bi taysirihi.
Fa kullum muyassarun bi taysirihi.
Kowa an sauƙaƙe mishi da sauƙaƙewar Allah.
Kowa an sauƙaƙe mishi da sauƙaƙewar Allah.
Ila ma sabaqa min ilmihi.
Ila ma sabaqa min ilmihi.
Zuwa ga abin da ya gabata na ilimin Allah.
Zuwa ga abin da ya gabata na ilimin Allah.
Wa qadrihi.
Wa qadrihi.
Da ikon Allah.
Da ikon Allah.
Min shaqiyyin aw sa'idin.
Min shaqiyyin aw sa'idin.
Min shaqiyyin aw sa'idin.
Min shaqiyyin aw sa'idin.
Matsiyaci ne ko mai arziki.
Matsiyaci ne ko mai arziki.
To bari mu ƙarasa don yana fassara la ilaha illallah ne, bari mu ƙarasa daidai inda ya ƙarasa fassara wannan. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu.
Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu.
Allah ya fi ƙarfin a samu abin da baya nufi a cikin mulkin shi.
Allah ya fi ƙarfin a samu abin da baya nufi a cikin mulkin shi.
Aw yakuna li ahadin anhu ghinan.
Aw yakuna li ahadin anhu ghinan.
Ko kuma wani ya wadatu daga gare shi.
Ko kuma wani ya wadatu daga gare shi.
Aw yakuna khaliqun li shay'in.
Aw yakuna khaliqun li shay'in.
Ko kuma wani ya zama mahaliccin wani abu.
Ko kuma wani ya zama mahaliccin wani abu.
Illa huwa.
Illa huwa.
Sai shi Allah.
Sai shi Allah.
Rabbul ibad.
Rabbul ibad.
Ubangijin bayi.
Ubangijin bayi.
Wa rabbu a'malihim.
Wa rabbu a'malihim.
Kuma ubangijin ayyukansu.
Kuma ubangijin ayyukansu.
Wal muqaddiru li harakatihim.
Wal muqaddiru li harakatihim.
Wanda ke tsara kaiwarsu da komowarsu.
Wanda ke tsara kaiwarsu da komowarsu.
Wa ajalihim.
Wa ajalihim.
Da ajalinsu.
Da ajalinsu.
Alba'ithur rusul.
Alba'ithur rusul.
Mai aiko da manzanni.
Mai aiko da manzanni.
Ilaihim.
Ilaihim.
Gare su.
Gare su.
Li'iqamatil hujjati alaihim.
Li'iqamatil hujjati alaihim.
Dan tsayar da hujja a kansu.
Dan tsayar da hujja a kansu.
To alhamdulillah. In Allah ya kai mu zuwa mako mai zuwa, za mu tattauno matsalolin nan kamar yadda na fara ishara, matsala akan fauqiyya ta Allah Maɗaukakin sarki, sai kuma bayani dangane da ilimin ƙaddara ɗin wanda malam yawaita magana a kai, sai kuma bayani dangane da aiko da ainihin manzanni da Allah ya da kuma hikimar daga cikinta akwai tsayar da ko kuma yanke hujja da hamzari ga ainihin 'yan adam da aljanu. Na'am. Na'am.
Wa huwa al-latiful khabir.
Eh.
Na ji kaman an fassara wa huwa al-latiful khabir da cewar.
Mai tausasawa, al-latif, Allah mai tausasawa ne, al-khabir mai bada labari. Na'am. Eh? Eh. Wato maganar magana ɗaya ce gaba ɗaya, amma sai Allah Maɗaukakin sarki yake gabatar da ita kamar baya ne akan shi bane. Ala ya'lamu man khalaqa. Yanzu nan a ce Allah bai san wanda ya halitta ba? Yanzu nan a ce Allah bai san wanda ya halitta ba? To bari ku ji, in kuna ganin bai sani ba, to bari ya faɗa muku, wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta shine al-latiful khabir. Wato abinda maganar asali ayar, in ku koma ku bincika, suran Makka ce, don uslubi ne makki, uslubi ne da ke tabbatar da mahalicci ga waɗanda suke musu. Yanzu da kuka je kuna bauta wani ba Allah ba, kuna ce Allah bai san cewa shi ya halicce ku ba, to shi ya halicce ku, don haka shi ya cancanta ku bautawa. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am, eh. Na'am. A dama mana. A dama mana. Yawa ba abu ne irin na 'yan duba ba da 'yan sihiri. Sai ka ji an ce maka kana jin wata murya, sai ka ce kana jin wata murya, eh. Shikenan wani ƙato ne ya zauna yana ke makala murya, sai a ce aljani ne ko mala'ika yake magana. Abu ne na haɗin baki kawai ai.
Asali ta su Barnabas tana nan ne yanzu akwai?
Tana nan akwai ta, tana nan akwai ta, ga ta muna da ita a makarantar nan. The Gospel of Barnabas. Ina ma sharrin kiristocin ba su yarda da ita ba kuma. Ga ta, The Gospel of Barnabas. Wannan ita ce asali, zaka ji suna Annabi Muhammad karara a cikinta. Karara zaka ji suna bayyana, "And when Muhammad shall come." Idan Muhammad ya zo. Karara zaka ji ana faɗin sunan Annabi Muhammad a cikinta. Amma kuma sai su ce ba su yarda da ita ba. Ina fata an gane. Jesus answer. Na'am? Eh, ubangijin ayyukansu, wato duk aikin da bayi ke halittawa ubangijin ne, Ubangiji ne yayi. Ba, eh, ina dan zuwa, ina dan zuwa. Duk aikin da bayi ke aikatawa Ubangiji ne ya halicci ayyukan. Raddi ne ga aqidar Mu'tazila, za mu zo mu ƙara bayani. Wato akwai Mu'tazila da ke cewa in bawa ya aikata alheri, in bawa ya aikata alheri, to Allah ne ya halicci alherin. Idan kuwa bawa ya aikata sharri, to shi ya halicci sharrin. Kenan yanzu sun tabbatar da cewa Allah mahalicci ne, bawa ma mahalicci ne. To shine malam ya hada ya ce a wa rabbu a'malihim, ubangijin duk ayyukansu, duk aikin da bawa ya Allah ne ya halitta, sai dai kuma Allah baya son sharri. Na malam. Eh, shine Lawul Mahfuz ake nufi, cewa duk abin da bayi suke aikatawa dama wannan abin yana nan a cikin littafin Allah wanda yake bayanin abubuwa karara. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, ana fassarawa ne ga ainihin wato don mutane su fahimci menene al'amarin. Amma al'arish abin da ake fassara da shi shine inda Allah Maɗaukakin sarki yake zaune. Al-kursi inda yake aza ƙafafuwan shi. Na'am. Eh. Na'am. Bayanin shine
Abin da yasa wasu kan ce ai to dalilin wannan ne wasu kan ɗauka su ce to ai Allah na ko ina.
Shine ai ƙoƙarin abin da ake ƙoƙarin a kawar ɗin kenan. Shi yasa aka ce yana ko ina da ilimin shi, amma yana sama da zatin shi. Yana sama da zatin shi, kaga ɗaya ne kenan. Amma ilimin shi fa ya ishi ko ina. Yanzu misali, ƙwaƙwalwarka ko zuciyarka ƙwaya ɗaya ce, amma kuma ka zuba kuɗi 2,000 a nan aljihunka na dama, a nan ka zuba ₦50, a nan kuma ka zuba ₦500. Kaga ƙwaƙwalwarka ko zuciyarka guda ɗaya ce, amma kuma tana tuna da abin da ka sa a nan, Tana tuna da abin da ka sa a nan, tana tuna da shine sanin kenan. Yanzu sanin ya karkasu, amma tare da kwakwalwar da take ɗauke da sanin fa guda ɗaya ce. To wannan kawai ne maka misali ne da zai kusanto maka da tunanin. Ba iya misalta al'amari game da Allah. Abinda ina ɗan zuwa, abinda asalin magana take nufi shine ka ƙudurce Allah yana da kammala, shine guda ɗaya ne kuma ya daidaitu saman al'arshi, amma kuma ilimin shi na kaiwa ko ina, saɓanin halittu. Halitta guda ɗaya ne. Yanzu muna nan da kai baka san me yake faruwa gidanka ba, shagonka baka san me yake faruwa ba, baka san me yake faruwa a garinku ba. To ba haka Allah yake ba. Allah yana saman al'arshi amma ilimin ya ishi ko ina. To ita wannan aƙidar dama ana tsayawa ana bayanin ta ƙararren haka don ta kawar da waccan aƙidar ta cewa Allah yana ko ina da zatin shi. Ina fata an gane. Domin lazimin wannan aƙidar shine ana ƙoƙarin karkasa Allah Maɗaukakin sarki kenan, wanda kuma wannan aƙidar ita ce aƙidar wahdatul wujudi a fakaice. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, wannan shi ne kamar rawar da Paul ya taka a cikin addinin To shine kamar Tijjani shi kuma yanzu su kuma da abin suka taka a cikin musulunci.
Kirista, eh. Su ne suke takawa ma, su ne suke takawa ƙwarai da gaske. Shine ƙoƙarin kawo wasu irin tunani domin canza ainihin addinin daga yadda asali ya zo a waye gari ya zama wani abu daban. Na'am.
Malam, kamar yadda nake ganin Bible,
Eh.
nake ganin shi ja haka.
Eh.
Kusan ko a hannun Kiristocin ma ina ganin haka.
Haka suke buga shi ne asali. Daga baya ne suka ɗan zo su nemi shi ado irin haka, amma haka suke buga shi ƙwarai da gaske. Alaikum salam.
Malam, website ɗin nan da kace idan aka je za a samu?
Ba website ne na faɗi ba, na ce Google kawai. Google search engine ne, wato fage ne na nema. In ka je ka sa kawai The Conference of Nicaea kawai, The Conference of Nicaea, shikenan kawai zaka ga ya fara ya ɗibo maka shi.
Spelling Nicaea ɗin nan ma.
Na?
Spelling na Nicaea ɗin.
Nicaea ɗin nan zan iya tuno spelling kuwa. Eh, ina ga NY NY SER ko SA zai zama, domin asali ba kalmar turanci ba ce. So tunda ba kalmar turanci ba ce, kaga ta danganta yadda masu ita suke rubuta ta. Eh. Amma dai in ka sa ita kwamfuta, in ma ka yi kuskure za ta ce maka ko dai kana nufin kaza, sai ka ce mata eh, sai ta lalubo maka. Na'am.
ولا يبلغ كنه صفته.
Na?
ولا يبلغ كنه صفته.
Eh, masu ainihin wato siffanta shi ba sa iya kaiwa iyakar siffanta shi, wato duk yadda za ka siffanta shi to ba za ka iya kaiwa yadda yake ba. Shi ne muka ce don haka sai ka siffanta shi da abin da ya siffanta kanshi kawai. Ko kun fahimta jama'a? Idan mutum ya ce maka wane e ina jin yunwa, in ka je me za ka siffanta shi da ita ga mutane? Yunwa. Idan ka je ka ce za ka ɗauki wata kalma taka ka siffanta shi da ita, to za ka yi kuskure. Don haka faɗi yadda ya faɗi. To balle Allah Maɗaukakin sarki. Na'am. E, kiyaye sammai da ƙasa baya gagara Allah. Amma yanzu kai gidanka yana gagara ka kiyayewa, domin wani ƙwaro yana nan ya maka makirci a wata katanga, baka sani ba sai ran da ta faɗi. Kaga ashe ka kasa kula da gidanki. To amma Allah kuwa babu wani ɓangare na sammai ko ƙasa wanda yake gagara shi kula da su.
Malam, to a wani littafin na wannan da ya na Sokoto ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Ya yi magana akan yan Shi'a ɗin nan.
Na'am.
Akwai shi wanda aka ce St. Paul, wanda aka ce shi kuma wanda ya yaƙi ainihin musulmi a lokacin.
To ai shi din ne.
Shi ne wannan ko kuwa?
To ai shi din ne. Su waye musulmin a lokacin? Su ne mabiya Annabi Isa. Shi kuma wannan ce mishi Saint Paul shine Kiristoci ne suke ce mishi Saint, kamar yadda yanzu yan Tijjaniya ne kawai ke cewa Tijjani wali, amma kaga mu ba mu cewa Tijjani wali. Saboda haka in ka ji kalmar saint, to ai ka yadda kenan, don ma'anar saint wali. Duk Kirista na gari wanda ya san menene addinin Annabi Isa baya cewa ainihin wato Paul saint, domin gashi ɗan ta'adda ne ya zo ya rikita musu addini ne. Don haka duk duniya a yau jama'a babu ruɗaɗɗen addini irin addinin Nasara.
Addini ya gama ruɗe ya gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Za mu saurara a nan jama'a, saboda yadda lokaci ya ƙure muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce wadda ta daidai da 14 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 28 ga watan Mai shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Ar-Risala ta al-Imam Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Makon da ya gabata mun yi karatu dangane da wasu siffofi na Allah maɗaukakin sarki da kuma sunayen shi maɗaukaka, a inda malam ya nuna mana cewa wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wannan mas'ala ta fauqiyar Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah yana saman hajiha, wato abi aqidar al'umman nan ta farko su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sahabban shi, a wajen aƙida da wajen bin tafarkin addinin musulunci gaba ɗaya. Babu shakka mas'alar cewa Allah a sama yake mas'ala ce mai sauƙi dukkanin musulmi ya ainihin fahimce ta, saboda nassoshi na Alƙur'ani da sunna sun bayyana ta. Ba mas'ala ce wadda yake za a barta da gwargwadon tunani ko kuma abin da hankalin mutane ya hukunta da haka za su iya gane ta ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sa'an nan sai kuma a ƙarshen wannan ainihin wato jumloli sai malam yake cewa alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa. Allah Maɗaukakin sarki a saman al'arshi ya daidaita, sannan kuma ya tattaro mulki. Wannan ainihin wato tana ƙara tabbatar da waccan ainihin magana wadda ya ce wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi, sannan ya sake cewa alal arshi stawa, a saman al'arshi ya daidaita. To a yau insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka alƙauranta tun a farkon karatun littafin nan cewa idan buƙata ta kama za mu zo da ainihin wannan littafi wanda yake sharhi ne na muqaddimar wannan risala mai suna Sharhu Muqaddimat Ibn Abi Zaid al-Qayrawani fil Aqida, na ainihin wato ad-Doktor Al-Amin al-Hajj Muhammad Ahmad. Wannan littafi a da yana da wahala, amma yanzu gashi nan an bugo shi bugun Misra, ana sai da shi bai wuce 600 zuwa 700 ba. Wajibi ne ga kowa ya samu ya saye shi ya mallake shi. Allah ya ba don komai ba, domin wannan shine littafi kaɗai da na sani an yi wa muƙaddiman nan ta risala sharhi mai faɗi, kuma ya tafi a bisa aƙidar shi mai littafin. Bayan haka wasu littattafan da suka yi sharhin risala ko suka yi sharhin wannan muƙaddiman ma da suka zo wannan wurin inkarin abubuwan da ke wurin suka yi, shi kanshi zai zo ya bayani. Ina so zan karanto mana daga inda malam ya ce sifatul istiwa wal uluwi wal fawqiyya, siffar Allah Maɗaukakin sarki ta daidaituwa. Me ake nufi da cewa ar-rahmanu alal arshi stawa? Menene daidaituwar? Wal ulu, da kuma ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah ali ne, maɗaukaki ne. Me ake nufi da fauqiyya, cewa wa annahu fawqa da malam ya faɗi a cikin wannan littafi? Malam Aminul Hajj ya ce laqad samma Allah subhanahu bil ali, Allah wanda yake tsarki ya tabbata gare shi da kanshi ya kira kanshi al-aliyu, maɗaukaki. Faƙala fi muhkami tanzilihi, a cikin mafi tsarin littafin shi ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma, kula da sama da ƙasa baya gagara Allah, wa huwa al-aliyyul azim, Allah shine maɗaukaki kuma Allah shine babba. Wa qala, kuma malam ya ce, Allah ya ce qalu madha qala rabbukum, suka ce wai me ubangijin naku ya ce ne? Qalu al-haq, suka ce ai Ubangiji ya faɗi gaskiya ne.
Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabiru babba. وسمى نفسه كذلك في القرآن بالأعلى، فقال: سبح اسم ربك الأعلى. وقال في سورة الليل: وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Waɗannan ayoyi a cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa shi al'a'la ne, a cikin waɗancan kuma ya tabbatar da cewa shi al'aliyu ne. Dukkan waɗannan guda biyunsu masdarinsu daga ala ya'alu uluwan, don haka fahuwal aliyu, Allah Maɗaukakin sarki maɗaukaki ne. Wannan siffa ce wadda take lazima ga Allah Maɗaukakin sarki. To siffar duk gaba ɗaya kana iya kiran Allah da waɗannan sunaye guda biyu, al'ali da kuma al'a'ala. Dalili shine ayoyin Alƙur'ani sun zo da dukkanin ainihin guda biyu ɗin. وقد وصف الله كذلك نفسه بالفوقية والعلو فقال: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض. Allah ya ce yanzu nan kun amince wanda ke sama ya kisfe ƙasa da ku, fa'iza hiya tamur. Am amintum man fi sama an yursila alaikum hasiba, ko kuwa kun amintu wanda ainihin wato yake sama ya ainihin wato aiko muku da tsakon kwami, ko kuma ya aiko muku da kwaran kwatsa ko tsawa wadda za ta tarwatse ku a nan ƙasa. Malaman farko daga cikin ainihin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, idan ka je ka karanta tafsiran nan guda biyu ko uku, tafsirin Ibnu Jarir tabari da tafsirin Malam Abdulrahman Ibnu Abi Hatim Razi da tafsirin Ibnu Kathirin, za ka ga gaba ɗayan fassara su ta haɗu akan cewa amintum man fi sama, wanda ke sama ɗin nan sun fassara shi da cewa Allah ne, ba su ce mala'iku ba. Yana daga cikin ta'awilin da ɓatattu suka yi a wannan wurin shine fassara man fi sama da ainihin wato mala'iku, tare da haka suka so su fassara ba, haka suka so su fassara ba, amma makasudi shine su karkatar da wannan ainihin damiri daga Allah Maɗaukakin sarki. To koma wane ne a sama ɗin bai dame su ba, amma su dai abin da ba su tabbatar shine Allah ne, ba su tabbatar da cewa yana sama. Wa qala, sannan Allah ya ce: ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Zuwa ga Allah maganganu masu daɗi da ayyuka kyakwawa suke ɗaukakuwa gare shi. Wannan dai yana tabbatar mana da cewa yana ina? Yana sama. Wa qala, sannan Allah ya ce: iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya Isa, ni mai ɗauke ka ne. Ma'ana tawaffi a nan malamai suka ce abin da ake nufi shine sanya mishi bacci. Wa rafi'uka ilayya, sannan ni mai ɗaga ka ne zuwa gare ni. Malam bayan da ya gama kawo ayoyi na ainihin Alkur'ani waɗanda suke tabbatar da uluwi, ɗaukakuwar Allah Maɗaukakin sarki, da kuma kasancewar shi yana sama, da kuma kasancewar shi siffofin nan sun tabbata gare shi, sai kuma ya koma zuwa ga ainihin wato hadisi, ya ce: wa fi hadisil jariya allati rawahu Muslim wallati qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin wata baiwa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake da ita: aina Allahu, ina Allah yake? Qalat, sai ta ce: fis sama'i, Allah na sama. Qala laha, ya ce da ita: man ana, wane ne ni? Qalat lahu: anta rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai ta ce da shi: kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqala li maulaha, sai manzon Allah ya ce mai gidanta: a atiqaha, to yanzu ka yanta ta, fa innaha mu'minatun, dan lallai ita mu'mina ce. Asalin wannan hadisi yadda ya zo da cikakkiyar riwaya tashi a cikin Sahihu Muslim shine bawan Allah ne yake da baiwa daga cikin ainihin sahabbai, sai tura ta kiwo, sai ta je ta dawo dabba ɗaya ta ɓace. Da ya tambaye ta sai ta kasa ba da gamsasshen jawabi, sai ƙwace tsimangiyar da take kora dabbobin sai fyaɗe ta da ita, sai ta faɗi sumammiya. Sai kuma ya tausaya mata, sai ya so ya ainihin ‘yanta ta saboda ganin wannan zalunci da ya akanta ko kuma rashin kyautatawa.
Amma sai ga bari ya shawarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ko ya kamata ya haka din. Sai Annabi ya ce a zo da ita sallallahu alaihi wa alihi sallam. Da aka zo da ita shine sai ya ce mata, don haka ku dubi yadda hadisin ya zo, me ya ce da ita? Aina Allahu, a ina Allah ike? Da farko wannan hadisi yana tabbatar mana da halacci ko kuma sunnancin yin tambaya game da aina Allahu, wanda 'yan bid'a sun ce bai halatta ba ma a ce aina Allahu. To manzo Allah ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haka wannan hadisi ya buɗe mana ƙofar ya halatta a yi tambayar aina Allahu, a ina Allah yake. Na ɗaya kenan. Na biyu, da ta tashi sai ainihin wato ita da ta zo ba da ansa sai ta ce mishi fis sama'i qalat, haka riwaya ta faɗi. ‘Yan bid'a suna da yadda suke laffaka hadisai jama'a, suke yadda suke shirya hadisi. In suka zo suka karanto hadisi, in suka zo bayar da hadisin sai su bayar da shi da baki, ko da larabci ne sai su bayar da shi da yadda su suke so. Sai su ce wai ai a wannan wuri da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mata aina Allahu, wai da ta tashi nunawa te wai fa asharat. Babu riwayar fa asharat a cikin Sahihu Muslim. Qalat ne fi sama'i, sai ta ce a sama ike. Sannan sai ya ce mata man ana? Qalat, sai ta ce anta rasulullahi. To a lokacin ne ya ce wa mai gidan nata to ka yanta ta a yanzu domin mu'mina ce. Mala ya ce wa wajhu dilala minhu anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama aqarraha fi ma qalathu walau kana qawluha batilan لبين لها ذلك، لأن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لا يقر على باطل ولا يمكن أن يسكت على خطأ حاشاه، وهو القائل الساكت على الحق شيطان أخرس. Ina za mu kafa hujja da wannan hadisin? Yadda za mu kafa hujja da hadisin shine ta ce Allah a sama yake kuma Annabi ya yi shiru ko? Da a ce maganar da ta faɗi ɗin nan kuskure ce, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba zai yi shiru ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama baya yin shiru ga abin da yake kuskure ne ko kuma ba daidai ba ne. Allah ya tsara manzon Allah ya ji abin da ba daidai ba kuma ya yi kara ya yi shiru. A halin shi ne yake cewa mai yin shiru ya ƙi faɗin gaskiya ya bar ƙarya ko ɓarna ta yaɗu, wannan beban shaiɗani ne ko kuma shaiɗani ne bebe. Wato kana jin gaskiya ƙiri da muzu ka yi shiru ka ƙi faɗe, wannan shaiɗani ne akhras, wato shaiɗani ne wanda yake bebe. Kama wasafa Allahu nafsahu bil istiwa'i ala al'arshi, kamar yadda kuma ayoyi mabambanta Allah madaukakin sarki ya siffanta kanshi da al-istiwa'u, ya daidaitu a saman al'arshi. Faqala ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Wa qala, kuma Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, Allah shine ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki shida, thumma stawa ala al'arshi, sa'annan ya daidaitu saman al'arshi. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, Allah yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa da abin da ke fitowa daga gare ta. Wa ma yanzilu minas sama, Allah yana sane da abin da ke sakkowa daga sama. Wa ma ya'ruju fiha, Allah yana sane da abin da ke hawa zuwa sama ɗin. Wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin wato ganin duk abin da kuke aikatawa. Yanzu wannan aya ina so ku natsu da kyau jama'a, ku ji daga cikin ta'adin da 'yan bid'a suke wa ayoyin Alƙur'ani shine in suka tashi sai su gutsutsura ayoyin, kowace sai su hukunci da ita da ɓangarenta. Ina so duk wanda zai maka hujja da cewa ai Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kasancewa ƙarfin hujjar shi da Ƙur'ani bata gaza ƙarfin hujjar Kirista da Ƙur'ani da yake jawo aya Alƙur'ani ya ce ai Allah ya ce fawailul musallina ba, azaba ta tabbata ga masallata. Ba haka Kiristoci suke ba? Ce Ƙur'anin ku ya ce azaba ta tabbata gare ku, amma haka Allah ya ce? A'a, sai a ce a karanto ayar da ke kafin nan, Sannan ita kuma wannan aya a fassara ta yadda take, cewa ike fawailul lil musallina, afwan, a karanta ayar da take bayan nan, sannan ita kuma a fassara ta da yadda take. Fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masallatan da allazina hum an salatihim sahuna, waɗanda suke wasa game da sallah. Yanzu sai a ce kaga kai Kirista, wannan aya madadin ta zama hujja gare ka akan musulmi da ke sallah zai shiga wuta, tana ƙara tabbatar da hujjar cewa kai ɗinnan ɗan wuta ne da baka sallah. Dalili, tana cewa mai wasa da sallah ma zai je wuta, balle wanda baya yi, kai kenan. Ko kun fahimta jama'a? Don haka ita ayar hujja ce a kanka, amma za ta zama hujja a kan shi in ba a karanta cikakken saƙon ba. To ya kamata ku gane cewa ƙur'ani littafi ne wanda sashin shi ke taimakawa sashi domin ma'anar shi ta haƙiƙa ta bayyana. Yanzu wannan ayar da suke gutsire ta suna cewa Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ai Allah ya ce yana tare da ku duk inda kuke. Sai a ce kaga wannan ya nuna Allah ba a sama yake ba. Ƙarya ne fa. Farkon ayar ya rugurguza wannan magana, domin Allah cewa ya huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, shine ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6, sun mastawa alal arshi, sa'an nan bayan ya gama halittar tasu sai ya daidaitu a saman al'arshi. Yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa da abin da ke fita cikinta da abin da ke sauka daga sama da abin da ke shiga cikinta. Sannan sai ya ce yana tare da ku duk inda kuke. Yanzu wannan ayar, idan akwai ayar da ta bayyana haƙiƙanin yadda al'amarin aƙidar da mai risala ya bayyana a cikin Alƙur'ani, to sai dai ta bi bayan wannan. Domin dama mai risala cewa yi Allah Maɗaukakin sarki ya daidaito a saman al'arshi, amma yana ko'ina tare da mutane da ilimin shi. Sai ka duba ka ga yanzu ayan nan ta tabbata a farko farkonta cewa Allah yana sama ya daidaito akan al'arshi, sannan sai kuma ta dawo ta ce yana tare da ku. To yanzu aya ta yi tifka da warwara kenan. To sai mai risala ya fassara ta da cewa wannan tare da ku da ilimin shi, yana sane da duk abin da kuke ciki, amma shi ɗaya ne na saman al'arshi. Yanzu magana da mai risala ya ta saba Qur'ani? Ba ta saba ba, ta yi daidai. Sannan duk waɗannan mutane da ke hayaniya su ne a gobe in suka ji kayi fatawa ka ce a yi jilsatul istiraha, za su ce mai risala ya ce kada a yi. Ma'ana su suna bin risala kenan. Amma aka zo cewa to mai risala ya ce Allah na saman al'arshi, amma yana sane da duk abin da kuke ciki da ilimin shi, sai kuma su ce a'a, wannan magana muna ganin mai risala ya yi kuskure. Idan an danganta kuskure ga mai risala a can da ya ce kada a yi jilsatul istiraha don hadisai sun tabbata, sai su ce an zagi mai risala. Yanzu danganta kuskure ga mutum a babin fiƙihu ya zama zagi, to danganta kuskure a babin aƙida kuma ya zama kafirtawa kenan. Idan mun karɓa a bisa babin sallamawa na neman ba mu san a yi jayayya cewa eh mun zaga ɗin, ku kuma sai mu ce ku karɓi cewa ku kuma kun kafirta shi, wa ya fi girman ɓarna da ta'adi? Su waɗanda za su kafirta ɗin kenan. To balle mas'alar duk zagi ko kafirci bai taso ciki ba. Asalin abin da ake cewa shine ya kamata kowa ya ji tsoron Allah. Ana sanin aƙida ne ko tauhidi ko addini da adilla, haka malamai suka ce wa ma'arifatu dini bil adilla. Ana sanin addini ne da dalilai, ba kawai saboda na tashi na ga suwana da bana so kaza suka kudurce, na haka duk abin da suka faɗi ƙarya ne. Suwana kuma tunda su ne iyayena da kakannina, duk abin da na tashi a kai shine daidai. A'a, sai ka koma kayan review duk abin da ka za ka kudurce game da Allah, sai ka koma ka yarda da shi a bisa ilimi da dalili. Na haka aka ce kowa ya san tauhidi da dalili. In ka yi taƙalidanci a fiƙihu, oho, amma sanin Allah fa, Allah ya bayyana duk abin da yake neman a sani game da shi. Idan ka waye gari baka san wani abu ba ƙwaya ɗaya game da Allah, to kai kai wa kanka wannan ta'adin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka jama'a kun ji wannan.
Lallai Allah a sama yake. Mala ya ce fallahu subhanahu wa ta'ala mustawin ala arshihi alladhi huwa fawqa sab'i samawatihi istiwa'an yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi. Allah mai tsarki da ɗaukaka ya daidaitu saman al'arshi, al'arshin da ita kuma tana sama da sammai guda bakwai. Idan ka ce mana wacce irin daidaituwa, sai mu ce maka daidaituwar da ta dace da girman darajar shi, amma dai mun yadda ya daidaitu. To su fa 'yan bid'a abin da ba su yadda a ce ba fa, a ce ya daidaitu din, sai su ce a'a, ba za a ce ya daidaitu ba, sai dai a ce ainihin wato Allah yana ko ina da zatin shi. In aka ce ina ayar da ta tabbatar da haka, sai su gutsuro waccan ayar, sai a ce a ku karanto ayar tun daga farko. Ita ayar ta faɗi abin da ba ku so a faɗa, shine me? Istawa. Su istawa ɗin ne ba son su an ce, sai su ce sai a ce istaula. To istaula kuma za mu zo mu tattauna ma'anarta, ko kaɗan ba ta da ma'ana, ba ta da alaƙa da istawa, domin istaula ma'anarta mamayewa, mamayewa. Wannan danganta wannan kalmar ga Allah Maɗaukakin sarki mummunar ta'adi ne, domin daga cikin ma'anarta shine kafin ya mamaye wani ne ya mamaye kenan, daga baya irin jaye ya zo ya ainihin kwata kenan, akwai yiwuwar gobe kuma wani zai sake kwacewa a wurin shi ya mamaye ta. Allah ya taimaka. Mala ya ce wa huwa wa hadha huwa mazhabu ahli sunna wal jama'a. Wannan ita ce ainihin aƙida ko mazhabin ahli sunna da sauran jama'ar musulmi. Me ake nufi da ahli sunna? Su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da sahabbai, su ne ahli sunna. Wal jama'a su ne jama'atul muslimin, musulmi waɗanda suka biyo bayan Annabi da sahabbai akan wannan aƙida. To amma tajawuzan ne kai ma sai ka ce wa kanka ahlus sunna, domin baka yi kuskure ba, saboda abin da magabatanka suke akai ne sai ka kasance akai, don haka kai ma ka zama ahalinta. Amma in kalmar ta haɗu a cikin babin ilimi, ka ji an ce ahlus sunna wal jama'a, to a nan ahlus sunna Annabi da sahabbai, aljama'a kuma mu jama'atul muslimina da muka yadda da abin da suke akai a bayansu. Wanda duk bai yadda ba fa bai da laisa min al'iri wala min nafir, ba zai zama cikin ahli sunna ba, zai zama cikin aljama'a ba, sai a kira shi da sunan shugaban aqidar da yadda da ita, ko a ce mishi Ash'ari ko Kullabi ko Maturidi ko Mu'tazili ko Jahami ko wane ne, amma ba sauran a ce mishi ahli sunna. Don haka Ash'ariyawa ba ahli sunna ba ne, Kullabawa ba ahli sunna ba ne, Maturidiya ba ahli sunna ba ne. Su wane ne ahli sunna? Su ne Annabi da sahabbai da jama'ar da suka biyo bayansu a bisa yadda ainihin sunnar ta zo. Amma duk wanda ya kuskurantar da sahibu sunna ala sunna, lan yakuna ahli sunna abadan. Wanda ya zo da sunnar ka ce aƙidar da yake kai ba daidai ba ce, to yanzu kai ka ƙwace sunna, shi ya zama mai ɗan bid'a, ƙarya kake yi. Sai dai kai ka tabbata ɗan bid'a, shi ya tsaya akan abin da ya zo da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana listiwa, menene ma'ana istiwa'i ɗin nan? Wani abin sha'awa malam yake cewa a duba Fathul Bari a cikin ainihin mujalladi na 13, shafi na 403 zuwa 408, ya ce alistiwa'u fil lugha lahu iddatu ma'an. A harshen Larabcin aka ce istiwa'i yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Wa takhtalifu ma'anihi bi ikhtilafi al-isti'mali, faqad ya'ti lafz istawa mutlaqa aw muqayyada. Yace ita kalmar istiwa'i din a Larabci tana zuwa da ma'anoni mabambanta, kuma wannan bambanci ya danganci ko dai ta zo sake babu ƙaidi ko kuma ta zo da wani ƙaidi. Misali, istawa kawai, to ta zo sake babu ƙaidi. In ku ta zo da istawa ala, to ta zo da ƙaidi, ko istawa ila, to ta zo da ƙaidi. To da gwargwadon yadda ta zo ɗin nan, da ƙaidi ko ba ƙaidi, ma'anar ta ke bayuwa. Sannan ƙaidin wanne iri? Ala ma'anarta daban, ila ma'anarta daban, duk za mu tattauna malam insha Allah. Malam ya ce na farko, fal mutlaq idza atlaqa hadha al-lafz, idza utlika hadha al-lafz ولم يقيد بحرف من حروف الجر فيكون معناه تم وكمل. Malam ya ce idan har kaga an saki kalmar kai tsaye an ce istawa ba amfani da wani harafin jarra kamar ila ko ala ko makamantan haka ba, to ma'anarta shine cika da kammala. Wa misalu zalika qauluhu ta'ala, ga misalin wannan inda Allah yake cewa walamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da ya kai matuƙar shi kuma yayi istiwa'i. To ina ma'anar istawa a nan? Sai ka ce tamma wa kamula. In aka ce me yasa ka fassara da haka, sai ka ce lam yuta'adda, ba a sa mishi wani harafi da ya ta'addi da shi ba, ba a ce istawa ala ko ila ba. Wa mislu, haka kuma ka ce in ka ce istawatil bintu, istawatil bintu, yarinya ta cika, ma'ana ta balaga. Wastawat ta'amu, wastawat ta'amu, abinci ya cika, ina ma'anar shi? Ya dahu. Wastawa samar, ‘ya'yan itatuwa sun cika. Fa hadhihi kulluha bi ma'ana tamma wa kamula, wannan duk ma'anar shi shine cika. Dan haka kai da kanka ka ce istawaitu, istawaitu, kana cewa na gama cika. Dan haka kaga waccan aya ai Allah ya kawo ta ne lokacin da ɗan adam yake kaiwa shekara 40. An gane? Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Dan haka istiwa'i a nan ma'anar shi shine cika. Saboda me? Lam ya ta'adda, ka kiyaye ka'idar, ba a kawo mishi ila da ala ba ko ala ba. ثانيا نبيو أما المقيد فقد يكون لفظ استوى مقيدا بمقارنة الواو نحو استوى الماء والخشبة. Akwai inda kuma yake zuwa da wawun in aka haɗa shi da wani abu, a ce misali ruwa ya yi istiwa'i da khashaba. Menene ma'anar shi? Daidaituwa. Ruwan ya daidaitu daidai da inda tsawon katako yake ko ice. Ko kuma a ce wastawa ɗalibani fi daraja, ɗalibai sun yi daidai a wajen daraja. Wa huna ma'anahu sawa, ma'anar shi a nan shine mai daidaituwa. Wa qad yakunu muqayyadan bi harfi ila ka qawlihi ta'ala, yakan kuma zo da ma'anar an kayyade shi da ila, kamar yadda Allah yake cewa thumma stawa ila sama'i, sannan kuma sai Allah ya daidaitu ila sama'i. To menene daidaituwa a nan? Sai ce wahiya dukhanun, a halin sama tana nan da hayaki. Sai ce wa huna ma'anahu qasada, istawa ai qasada. Da Allah madaukakin sarki ya gama halittar ƙasa, sai kuma sai ya nufi halitta ainihin sama. Misalin wannan kamar ka ce ila aina stawaita, sai ka ce istawaitu ila suq. Ina ka nufa? Sai in ce kasuwa. To yanzu me yasa aka fassara istawa a nan da qasada? Saboda yayi ta'addi da ila. Wa qad yakunu muqayyadan bi harfi ala, sannan yakan zo da qaidi da harafin ala, mislu qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa ar-rahmanu ala al-arshi istawa, ya zo da ala, ka qawlihi, kamar yadda Allah ya ce litastawu ala zuhurihi, don ku daidaitu a gadon bayan wannan dabba. Wa nahawu, haka kuma wastawat alal judi, jirgin ruwa ya daidaitu akan dutsen Juda. Wa yaduru ma'ana stawa idza kana muqayyadan bi ala haula ma'ani hadhihi al-kalimat. Malam ya ce to duk inda kaga istawa ta zo da ainihin wato harafin ala, to tana kai da komowa ne tsakanin waɗannan kalmomi allati yaduru haulaha tafsiru salaf, wanda salaf suka fassara, wahiya ita ce ala, ala ya ɗaukaka, wartafa'a ya yi sama, wa sa'uda ya hau. Wa ilaikal adilla, mala ya ce ga bayanai akan haka. To kun ji jama'a, wannan shine salafiyanci. Idan ka fassara aya sai ka ɗaure fassara ka da fassarorin da aka samo daga malaman.